Kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, lokacin shirin Duniyarmu a Yau. Kamar yadda muka saba, shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da Me Muka Tashi, sai kuma batu da za mu tattauna a kai, sai kuma Sirrin Gida. Yau dai za mu tattauna akan batu mai muhimmanci wanda aka maido da wato tsofin mayaƙan Boko Haram wato cikin al'umma. Sa'annan kuma baya ga haka za mu wato a kawo Sirrin Gida. Kafin dai mu shiga cikin wannan batun namu, za ni je na gabatar da abokan aikina, sa'annan na ji da me muka tashi. Za su faɗa muku kuma ta yadda ainihi wato Hausa Bakwai ta canza frequency, ta yadda za ku iya ku same mu nan zuwa gaba. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babbar anti, barkamu da wayewan gari, da fata mun waye gari lafiya. Barkamu da safiya yau tare da yaya Barista, muna fata waye gari lafiya. Masu kallo, muna muku fata alheri, muna fata kowanne ya waye gari lumui. To, kamar yadda dai kuka ji daga baki Anti Bamba, insha Allah nan da 'yan makonni, wala Allah 2 zuwa 3, wa babu mamaki Hausa Bakwai za ta iya ta ɓace akwatin talabijin ɗinku. Kuma insha Allah muna kira ga duk waɗanda dai suke bibiyan tashar Hausa Bakwai da su yi iya ƙoƙari na ganin cewa sun yi wato bincike tun yanzu, sun yi sashin wato ainihin wannan frequency, wannan sabon frequency da insha Allah nan da 'yan makonni za a iya sauyawa. To wala Allah idan kuka yi bincike za ku iya ku tarar da Hausa Bakwai har tashoshi har guda biyu a akwatin talabijin ɗinku. To idan kuma lokacin sauyawa yayi, wala Allah ɗaya za ta ɓace kuma za ta bar ɗaya. Wannan kiran da muke ne na musamman insha Allah a daidai wannan lokaci. Za ku ji dai ƙarin bayani insha Allah daga bakin abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya akan wato ainihin wannan sauya frequency da za a yi nan da 'yan kwanaki insha Allah.
To, da me ka tashi? Duk da cewa gwara kawai mu shiga cikin abun, idan muka koma wajen yaya Barista shi ma zai ba da wato tashi
To babu amma insha Allah babbar an ci abin da na waye gari da shi abu ne wato mai ban al'ajabi wanda ya tada hankalin al'umma matuƙa, wanda ya faru a cikin 'yan kwanakin nan, musamman a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wanda abin al'ajabi ne gaskiya, wanda kuma ba kasafai ake jin wannan labari ba. Idan muka duba, mafi akasarin mutane suna amfani da ire-iren damammaki haka domin wato aiwatar da sihiri ko wato ainihin azurta kansu ta hanyar da bai dace ba, ta hanyar da bai cancanta ba, wanda kuma daga bisani sai ya zo wato ainihin ya ɗore akan al'umma, wanda al'umma ne suke cutuwa da sauransu. Wannan al'amari ya faru a Abuja kuma cikin 'yan kwanakin da suka gabata ne, wanda wannan matar, kamar da labaru suka zo, suna nuni da cewa akwai wato wani dan uwanta wanda suna nan tare da shi kuma tsawon shekara da shekaru ana nan tare, zaman mutunci, zaman amana, wanda lokaci guda wato suka yi ƙoƙari na ganin cewa sun kafa wani kamfani na siminti wanda su ya su suke aiki, su ya su, wannan dan uwan nata da ita kanta. To lokaci guda ita kuma wato ainihin ya yi garkuwa da ita, ya je ya ajiye ta wannan ɗaki, wanda ɗaki ne cikin duhu kuma babu kowa wannan inda ya je ya ajiye ta tsawon shekara da shekaru, shekara akalla 3 zuwa 4 tana nan ba ci ba sha, wanda tana nan kuma ya gabatar da ita ne kamar yadda labaru suke nuni a matsayin wato wacce take da taɓin hankali. Kuma idan muka duba gaskiya, so da dama abubuwa hakan nan suna kunno kai. Ita wannan matar tana da dama ainihin yarta wacce ta daɗe da ɓacewa, ita wannan yarta wacce take zargin ko sace ta aka yi ko garkuwa da ita, wanda take bayyana cewa domin da lalle tana taɓin hankali wannan bai zai zo kanta ba, domin lokacin da aka zo mata tambayoyi ne take babbayyana ainihin abubuwan da suka faru, hankalinta ya dawo, take cewa ai lokacin da ma yarta ta ɓata tana zargin cewa shi wannan wato dan uwan nata ne wala Allah ya yi wato garkuwa da ita, ya je wato ya aikata sihiri da sauransu. To wannan dai yayi ne ba don kuma saboda wato ainihin ya sace wannan dukiya ko in ce wannan kamfanin da suka kafa tare, ta yadda za a yi ya zama cewa dukkanin kadarori da kuma wato abubuwan da dai wato ainihin mallakin wannan kamfani ya zama na cewa ya koma ƙarƙashin shi, shi yake juyawa, yake wato ainihin abin da ya ga dama da shi. To kin ga wannan gaskiya kira ne kai tsaye ga hukumomi, domin har ila yau babu labarin da yake nuni yake tabbatar da cewa an gano ainihin shi wannan dan uwan nata. Kawai dai an gano ta, kuma 'yan sanda alhamdulillah sun yi ƙoƙari, ko jami'an tsaro sun kuɓutar da ita daga halin da take ciki. To amma babu takamaiman bayani wanda yake nuni da cewa ga dan uwan nata, wanda kuma muna fatan nan zuwa gaba ko nan zuwa 'yan kwanaki za a gano shi. Wala Allah ba mamaki, domin cikin kankanin lokaci za a iya gano shi, ko ma ba cikin ƙasar tarayyar Najeriya yake ba, ko ma a ina yake za a iya gano shi, domin ire-iren su gaskiya.
Ba sa dawwama a duniya ba tare da asirin su ya tonu ba, ba sa dawwama a cikin wannan aika-aikan. A wura gangara asirin shi zai tonu kuma za a gano shi, kuma muna fatan idan aka gano shi aka bayyana wa duniya, za a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Domin so da dama idan abubuwa ga suka faru, baranci muka duba, gaskiya ba a yin hukunci tsakani da Allah, ba a yin hukunci kamar yadda ainihin yake nan a rubuce a kundin tsarin hukunce-hukunce na ƙasashe. Da fatan idan aka gano, zai ɗanɗana shi ma kudarsa, zai san abin da ya yi nan ba abu ba ne mai kyau. Insha Allah da Musadu dai zai sanya wannan bidiyon yadda za a saurara da wato ainihin kunne wannan bidiyon din insha Allah.
Ko da yake da Faransa yake.
Da Turanci ne ko
Turanci ne wannan bidiyon din.
Adamu, a sanya mana.
Sorry, eh? Your freedom has come.
You don scatter. You don scatter.
You said 2 years you are here. 2 years. 2 years. Can you imagine?
Eh? Na wow.
Wetin dey use the bathroom? Which bath? Which bath, Oga? Oga, which bath?
I think
I knew the time you brought this
he bring the key out.
So many plenty key there.
I can see leather. Because he used to put them for leather, white leather.
Yes, white leather. Yes, look at it. Plenty.
You use this thing.
Let me bring the key. Who is bringing the key?
Sir, sorry, let me have that.
Do you know what? Do you know what? If I will suggest something, if I will suggest something, we'll break it from here. We'll carry her like this and him to the station like this. Let this be a witness. We'll break it. I can't
To,
wannan kenan.
Wannan kenan. Babaranci, Allah dai ya rufa mana asiri.
Amin, ya hayyu ya
Domin ba iya Najeriya za a zargi da ire-iren wannan aika-aika ba. Yana iya faruwa a
Domin son zuciya ya yawaita ne, Abdulaziz, wato son zuciya da kuma buri Da son duniya, son kayayyakin duniya, wanda zaka ga mutum ka iya wato mayar da ɗan uwansa ya zamo wani abun daban, ko ya sihirce ɗan uwansa, Ko ya kashe mahaifinsa, ko ya yi mami saboda kawai samun abin duniya.
zuciya da son kai. Buri. Wani ɗan uwanka ma ke.
Saboda idan ka dubi wannan abin da ya yi, ya yi ne kawai domin wato ya mallaki abin duniya.
Haka ne.
Kawai wato ko da ita ma natan na ciki, amma baya so ita ma ta mori wannan abin. Sa'annan ya kawar da diyarta, sa'annan shi ina kuma wato ƙoƙarin wato kawar da ita
Kuma ka bibiya, Babaranci, za ga watakila ita ce ma take ba da kaso mafi girma a waje, ta ba da gudunmawa da ya fi ma duba duba matsayin mace, Watakila shi yasa yake duk iya ƙoƙari na ganin cewa ya kada ita domin ya mallaki komai abin.
Sosai ma, shi yasa kika gani. iya ƙoƙarin wato kawar da kai saboda ya ƙoƙari ya mallaki komai. To Ubangijin Allah ya daɗa rufa asiri, ya kawo mana sauƙi, saboda yau burin da ya yawa ya kai ga wato tsakanin 'yan uwa ma, wato har ana samun ire-iren waɗannan abubuwa wanda mutum ya manta cewa ma ciki ɗaya suka fito, kawai ya yi ƙoƙari saboda kawai ya mallaki abin duniya.
Allah ya rufa asiri.
Allah ya kawo mana sauƙi wato a rayuwarmu da muke ciki a halin yanzu. Yayi Barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin summa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, muna gaishe su. Kamar yadda Abdulaziz ya fara yi bayani na maganan ainihin wato sabon wato tsari ko kuma sabon frequency na Amos na Hausa Bakwai. Dama can ina ga shine ina ga frequency ɗinmu na farko.
dama can shi Ɗin ne.
Kuma ya fi ƙarfi, ya fi ba da network mai kyau da kuma haske da kuma clear, wato foto mai kyau da bidiyo mai kyau. To sai ya kasance cewar suka ɗan samu matsala ta can. Daga baya yanzu sun ƙara mai ƙarfi da kuma inganci da ƙarfin network da sauransu. To yanzu haka mun ƙara ƙulla dangantaka ko alaƙa mai ƙarfi da su, domin wannan wanda ake a kansa a hali yanzu za ku ga wani lokaci na yayyankewa da sauransu, yana da matsalar network, yana da matsalar réseau ƙwarai da gaske, wannan wanda ake akai a hali yanzu. To shi yasa Hausa Bakwai ta yi ƙoƙari wajen komawa ainihin wato na farkon ɗin, domin shi wancan na farkon ɗin kuma ba wai ƙananan tashoshi ne suke a ciki ba. Za mu yi gwagwarmaya ko kuma za a yi gogayya da manyan tashoshi na ƙasashen duniya wanda suke a cikin wannan Wato Amos 7, Amos 7 ɗin nan, wanda kuma a cikinsa za ku iya nema ko a yanzu idan kuka yi research kuka nema, za ku ga guda biyu ne, za ku ga ɗaya tana yi, ɗaya ba ta yi. To yanzu idan an jima, ita wanda kuke kallo a yanzu za ku ga cewa ta ɓata, bayan ko nan da sati 2 dai zuwa 3 hakan nan za ku ga ta ɓata. To ita ɗayan nan da a yanzu ba ta yi, yanzu an jima idan wannan ta ɓata, idan kuka saka waccan, to ita ce za ta ba ku, ita ce za ta kunnu maku. Ko kuma in ba ku samu daman yi ba, ko da wata rana kun ga Hausa Bakwai ta ɗauke kwana 2, kwana 3 ba ku gani ba, to sai ku yi ƙoƙari ku yi sabon nema. In kuka yi research sabon nema, ko kuka samu mai yi maku research aka yi maku, to in Allah ya yarda a wannan lokacin za ku ga ita a sabon number ɗin, sabon kan ɗin da ake a kai, wanda yake kuma za ta ba ku, za ku ga bambanci, wato clear ɗin photo da bidiyo, insha Allah. Shine muka ce har mu sanar da ku yawa. Abin da na tayi da shi shine jiya rundunar sojojin Najeriya suka ba da sanarwar cewar sun kuɓutar da ainihin wato matar Manjo Janar Rabe Abubakar, wanda ya mutu a hannun 'yan bindiga. Nigeria Army sun sanar da cewar sun kuɓutar da matar ɗin, amma a yanda suka ba da sanarwa, 'yan bindigan sun harbe ta. Sun harbe ta lokacin da suka ji wuta sun gudu, kuma sun harbe ta. To tambaya na a nan shine, ni da na samu wannan labari sai na ce lokacin da ainihin wato bidiyon sa ya bayyana, lokacin yana zaune kafansa a ɗaure da ganye, akwai mutanen da wa'annan mutanen da ake gani a gefe kafafuwansu ɗaure da sarƙa, su ne suke a gefe kuma tana nan tare da su. Abin tambaya a nan, ina sauran wa'annan mutanen da ainihin wato ita matan take nan da su, su kuma ina labarin su? Shin 'yan bindiga nan sun kashe su ko kuma a'a an haɗa an kuɓutar da su? Da aka haɗa aka kuɓutar da su, me yasa ba a nuna ma duniya cewar an kuɓutar da su ba? Ko kuma a'a itan ɗin 'yan bindigan nan sun canza mata waje, sun kai ta wani waje ita kaɗai, wanda suke tsaronta ita kaɗai, sun raba ta da sauran mutanen ɗin? Wannan shine abun tambaya. Bai kamata ba a ce Nigeria Army, sojojin Najeriya, ya kasance cewar a mai da hankali akan mutum ɗaya wanda yake saboda babba ne shine, wato saboda magana ta yaɗu a ƙasa akan cewar matar wane ko kuma wane ya mutu a hannun 'yan bindiga, wanda yake ya riƙe rundunan soja gaba ɗaya akalla, mai magana da yawun rundunan soja lokacin da Boko Haram ta yi kamari 2015 har 2018, kusan shekara 3 ya riƙe wannan matsayin ɗin. Yanzu shine ake ta magana akai, ina sauran wa'annan al'umma da suke a hannun wa'annan 'yan bindiga? Ko kuma a'a, wa'annan 'yan bindigan sun sako ta ne, ainihin wato sojoji ba su samu suka isa wajensu ba, 'yan bindigan nan da suka ga ba zai yiwu ba suka sake ta, suka sake ta ta tafi, sojoji suka haɗu da ita suka ɗauke ta da sunan cewar sun yi ba ta kashi da wa'annan 'yan bindiga sun karɓo su. Ko kuma a'a, da aka ce an karɓo ta, shin ba wanda aka kashe a cikin 'yan bindigan nan, ba wanda aka kama, ya aka yi sun barta ne sun gudu? Ya kamata a ce a yi ma al'umman ƙasa cikakken bayani. Idan an yi wuta da su ne, bayan da za a ce ba a kashe kowa ba, ina gawawwakin su 'yan bindigan da aka kashe, ko kuma a'a, ina wa'anda aka kama? Wannan abun nasu wato suna yin lauje cikin naɗi ne. Shi yasa 'yan social media da 'yan jarida yanzu suke masu shagube. Me suke masu shagube? Christopher Musa ya yi magana cewar za a ringa tafiya da 'yan social media da 'yan jarida da sauransu. Sai gashi muka ga su Jafar Jafar da su ainihin wato Aminu J Town da sauran dai duk 'yan social media shahararru da 'yan jaridu a Najeriya, ga su ana ta yin montage na AI, ainihin wato da uniform ɗin sojoji da galon na general da sauransu da manjo da manyan bindigogi da sauransu. Su wa'annan 'yan jarida, 'yan social media suna sanye da uniform, suka ce a shirye suke ko gobe ma a shiga daji. To kun ga wannan shagube ne suke ma Christopher Musa. Saboda menene? Al'amarin su kansu sojojin nan suna da wayoyi, suna da abubuwan fash ɗinsu na Nigeria Army na wanda suke saka abubuwan su. Ya kamata a ce su rinka bayyana irin yadda suke A fili bayan sun yi aiki, domin sun ƙware wajen bayyana cewar kamin su je su yi abu, sun ƙware bayyana wannan. Shi yasa 'yan bindigan nan suke samun labarin cewar sojoji sun ce za su yi abu kaza, su ma 'yan bindigan suke ɗaukan mataki. To ya kamata a ce sai kun je kun yi aiki, abin da kuka yi shine za ku bayyana ma duniya ga irin aikin da kuka yi da ƙoƙarin da kuka yi. Gaskiya ya kamata a ce a sake lale, a sake kuma abun tafiya. Tambaya na a nan, muna jiran amsa daga bakin Nigeria Army, sauran mutane kusan 10 da suke tare da wannan matan da shi Janar Rabe Abubakar ya rasu tare da su. To ya kamata a bayyana mana su a ina suke, su kuma wane ƙoƙari ake yi domin kuɓutar da su, ko su saboda ba a san su ba, ko su saboda talakawa ne, saboda ba sanannu ba ne, shi yasa ba a mai da hankali a kansu ba. Gwamnatin jihar Katsina ya kamata ta fito ta yi ma mutane bayani akan wannan abun da ake ɓoɓɓoye ma al'umman jihar Katsina da kuma al'umman Najeriya.
Madalla barista, ni dai tambayar da nake da shi, wato nake da ita a gaskiya, inda za wato jami'an tsaron za su kai farmaki har su kuɓutar da wannan matar, mai yasa tun farko ba su wato kai wannan farmaki tun farko, tun wato ana garkuwa da shi wato Janar Manjo Rabe ba, inda har ya kai ga wato har aka salwantar da rayuwarsa? Duk da cewa ana ce maciji ne dai, wato macijiya ce ta cije shi ko maciji ne ya cije shi, wanda ya kai ga wato ainihi wato rasuwarsa. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da muke wato da rashin fahimta a kai wanda yake wucewa a can ƙasar Najeriya. To ni dai na tashi ne da nan ƙasar Kamaru, musamman madugun 'yan adawa na nan ƙasar Kamaru wanda aka fafata tare da shi a zaɓen da ya gudana ranar 12 ga watan Oktoba 2025 a nan ƙasar Kamaru, wadda ya yi ikirarin cewa ya lashe zaɓe, kuma ainihi shugaban ƙasa Paul Biya shi ya lashe wannan zaɓen, amma har wa yau yana kan bakansa akan cewa shi ya lashe wannan zaɓe. To dai ya kai ƙara wato dangane da abubuwan da ke wakana a nan ƙasar Kamaru, wanda ya ce ƙorafe-ƙorafe sun shafi wato shugaban ƙasar Kamaru da kuma wasu manyan jami'ai 20, inda wato Issa Tchiroma Bakary ya bayyana cewa ya shigar da wayannan ƙararrakin kotun ƙasa da ƙasa saboda yawa cikas da yawa da ake samu a nan ƙasar Kamaru. Ya ce kuma akwai wato danne zanga-zangar lumana da aka yi a nan ƙasar Kamaru, wanda ke nuna wato ƙin amincewa da wannan zaɓe da ya gudana ko kuma sakamakon zaɓe, wanda ya sa wato har mutane suka fito suka nuna fushinsu wajen aiwatar da zanga-zanga, inda aka kame wa'annan mutane, wanda ya ce har yanzu dubun dubata suna ɗaure ba a sako su ba, inda yake kira da a yi gaggawar sako su, kuma ya shigar da wannan ƙararrakin biyu saboda wato a yi ƙoƙari a san wato ainihin abin da ake ciki. To a nan sanin cewa ainihi wato al'ummar ƙasar Kamaru, ko na ce nahiyar Afirka, ba su so su ji abin da wato ya danganci ƙasar Faransa ko ta shigo cikin lamarinsu. Sai na ce a maimako a yanzu muna gani kamar cewa ainihi wato madugun uban tafiya, madugun 'yan adawa, kamar wato ya kama kafan wala kenan dangane da wato ainihi da ya kai ƙara can ƙasar Paris, a maimako ya san yadda zai yi wajen tafiyar da wato kyakkyawan zamantakewa a ƙasar Kamaru, wanda su da dama wato gwamnati ta miƙa wuya dangane da wato a yi zaman sasantawa domin a kawo wato ƙarshen rikice-rikice. Ba mamaki al'umma suna ganin cewa da ya yi ƙoƙari watakila ya miƙa kai, watakila dubban mutane da suke wato rufe a yanzu a sabida da shi, watakila da gwamnati ta yi ƙoƙarin wato sako su saboda zaman tattaunawan da aka yi da shi, idan da ya amince, watakila da wasu abubuwa da dama an samu sauƙin su, inda wasu ma suke ce dangane da batun maganar zancen ba mamaki Firaminista da watakila shi ne zai kasance akan wannan. Wato al'umma dai suna maganganu a kai. Wato a yanzu haka sai muna gani kamar cewa al'umma ta yi burus da shi, kuma yanzu kamar ba ta so kuma ta saurari wato dangane da maganganun da ya fito yake yi a halin yanzu. Wato suna gani kamar cewa mutum ne wanda yanzu haka baya buƙatar zaman lafiya.
Baya buƙata sam, Domin yana buƙata
Babaranci. maganar kenan, saboda a gaskiya al'ummar Kamaru ta dafa mishi baya 100 bisa 100, wanda ta so a ce shi ya kasance shugaban ƙasa. To ka san kuma wannan matsayin Allah ne yake badawa.
Ko muka duba mabiyansa ma yanzu masu waɗanda da suke dafa masa yanzu
ragu ma. Mabiyansa janye saboda abin da suka kyautata zato da ya amince, watakila zaɓen da za a yi na ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu, watakila da an riga an yi, to watakila ba mamaki duk wannan abin dai akwai dai lauje cikin naɗi. Sa'an nan kuma akwai tambayoyi da rashin fahimta da yake wato har yanzu akan wato kan al'umma. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi. To a yanzu za mu shiga cikin batunmu gadan-gadan, a sanin cewa ainihi wato a halin da Najeriya take ciki na rashin tsaro da wato rashin kyautata tsaro ga al'umma da irin abubuwa da muke gani yake wakana da wato rasuwar wannan babban wato general da kuma sako wato uwar gidansa a halin yanzu da kuma waɗanda suka saura kamar yadda Yaya Barista ya yi magana. A yanzu wato gwamnatin Najeriya ta amince kuma ta ba da ƙarfi cikin wato sake maido da tsoffin mayaƙan Boko Haram cikin al'umma, wanda an san cewa irin abubuwa da Boko Haram suka aikata a Najeriya, kashe-kashe ne da waye da ma abubuwa da dama. To amma a halin yanzu sun nemi afuwan, kuma a halin yanzu gwamnati ta amince kuma tana ƙoƙarin ta maido da su wato cikin al'umma, wanda a kai ne za mu yi ƙoƙarin tattaunawa. Muna kira ga masu kallo da sauraro, wannan lamba da ke ƙarƙashin akwatin TV ɗinku, kuna iya ku sako mana wato taku gudunmawa game da batun da za mu tattauna a ciki. Shin maido da tsofin mayaƙan Boko Haram cikin al'umma akwai tasiri ko kuma akwai samun ci gaba, ko kuma wannan maido da sun da aka yi za a samu nasara a ciki? Abdulaziz Garba, ko kuma na ce tun da ke da kai da na fara da farko, Yaya Barista, menene wato tunaninka game da wannan al'amarin? A garan da na dawo gare ka.
To, na farko abin da nake so mutane su gane, 'yan Boko Haram suna nan kashi biyu ne. Akwai asalin 'yan Boko Haram, 'yan aƙidar almajirai, ɗaliban Muhammad Yusuf da kuma ɗaliban Abubakar Shekau.
Shekau.
Akwai kuma ɗaliban Abu Mus'ab Albarnawi, akwai kuma ɗaliban wanda ake kira da Bana Fanai, wanda yake jagorantar tafkin Chadi, da kuma ɗaliban Malam Bashir, wanda suke kira da Malam Bashir, wanda ya hijira zuwa jihar Neja. Wa'annan 'yan Boko Haram ɗin ainihin mafi akasarinsu an kashe su, ɗaliban Muhammad Yusuf da ɗaliban Abubakar Shekau. Mafi akasarinsu kuma wa'anda ainihin ba a kashe ba, yawanci wuya ta saka ko kuma jami'an tsaro sun yi nasarar kama su, musamman sojoji da 'yan sanda da kuma civilian JTF na jihar Borno da Yobe. Mafi akasarinsu kuma sun gudu sun koma wasu garuruka, wasu jihohi. An kama su a Kano, Abuja, an kama su a Benue, Kwara da jihohi da dama, Katsina, Sokoto, Zamfara, da yawa an kakkama su a can. Wa'ansu kuma sau da dama, wallahi tallahi, wasu ba 'yan Boko Haram ba ne, wasu sharri ya saka aka kama su. In kana gaba da mutum, ba ka shiri da shi, sai ka je kai mai sharri kawai ɗan Boko Haram ne. Ko nan Kamaru an sha yi ai. Sai ka je ka ce ma jami'an tsaro ga ɗan Boko Haram, ka ƙulla sharri, ka yi kaza, ka yi kaza. Su kuma ba bincike, in yayi sa'a ba kashe shi ba, za a kama shi ya sha duka, a jefa shi a fursuna, a rubuta da sunan ɗan Boko Haram ne. Wani kuma wallahi ba ɗan Boko Haram ba ne.
Za ku ga wani kuma in an kama shi kai tsaye za a kashe shi. An kashe mutane da yawa da sunan Boko Haram, wanda yake kuma wallahi ba abin da ya shafe su da Boko Haram. Wa'ansu ma an kashe masu familinsu a cikinsu. Abu na biyu kenan. Abu na uku, akwai fursunonin Boko Haram, wa'anda 'yan Boko Haram ainihin wato idan sun shiga ƙauye, ba su soma wannan ba sai lokacin da Civilian JTF da zamanin akwai wani manjo janar, akwai wani soja wanda ya jagoranci Operation Lafiya Dole, wanda malamai suka yi sha akan wannan kalma, sai aka yi ainihin wato Operation Zaman Lafiya, sunansa Operation Zaman Lafiya. Akwai kuma Operation Hadarin Daji da Operation Damisa, wanda yake duk a cikin Nigeria Army suke. Akwai ƙarƙashin jagorancin Sagir Musa da kuma wanda ake kira da Yellow, dukansu sojoji ne, wanda ainihin wato da kuma Abu Ali, wanda ainihin wato Boko Haram sun kashe shi, ina ga Konduga ne ko a Lomani ne in ban manta ba, wanda yake su suka jagoranci wannan yaƙi ainihin wato da Civilian JTF har suka fatattaki Boko Haram a cikin ƙwaryar Maiduguri. Daga nan suka shiga ainihin wato su local government irin su Monguno, Lomani, Banki, Dikwa, ainihin Gamboru Ngala da ainihin wato sauran Tafkin Chadi da sauransu, da ainihin wato su Benisheikh da wa'ansu ƙananan hukumomi wanda suke a wajen Maiduguri. Boko Haram idan suka kai hari a cikin wa'annan garurukan ɗin, idan suka samu matasa masu jini a jika, kama suke, ba sa kashewa, saboda sun samu rauni wajen kwamandojinsu, mayakansu sun fara ƙarewa. Wato he su kama matasa, he su je da ƙarfin tsiya za su je su baka bindiga. Da ƙarfin tsiya za su baka bindiga, su je su ɗan yi maka, su koya maka harbin bindiga na kwana ɗaya biyu, he su baka bindiga. Yanzu za su kai hari, ku sababbi sababbin kamowa da su ku za a tura, da ku za a tafi. Yanzu in aka tura ku, ku ne za ku je ku yaƙi da su wa'annan sojoji ko 'yan sanda ko 'yan ƙato da gora, Civilian JTF. To yanzu saboda rashin ƙwarewa, saboda su matasa ne wanda Boko Haram suka kama, saboda ba su daɗe a cikin abun ba, wani in ya harba bindiga sau ɗaya sai tafi ƙarfinsa, AK-47 ya tafi ƙarfinsa, ko ya faɗi ko ta kada shi, ko kuma jikinsa ya yi rawa, ko kuma ya kasa gudu, yanzu sai a kama shi. Mafi akasari irin su ne da ake kamawa, sai su yi bayanin cewar 'yan kamen Boko Haram ne, Boko Haram ne suka kama suka sa su a ciki. Wa'ansu kuma 'yan Boko Haram ɗin, wa'ansu wanda aka kama ɗin ba yaƙi suka je ba, idan sojoji suka kawo farmaki aka kashe manyansu, yanzu su kuma sai su haɗu kusan su 100, 70, 60, 80, yanzu sai su fito da matan da aka haɗa aka kama, yanzu sai su zo su ba kansu ga 'yan sanda, ga jami'an tsaro, sai su ce su kamammin Boko Haram ne, ko kuma ainihin wato 'yan Boko Haram sun kama su, sun zama 'yan Boko Haram, ainihin wato wuta ya yi wuta a daji, sun zo da makamai, sun zo sun ba da kai, sun tuba. To mafi akasari, kamar yadda na faɗa, wannan hawa na biyu da hawa na uku ne mafi akasari su ne wa'annan. Su ne kuma ainihin wato gwamnati jihar Borno da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya da wani haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje aka kafa wannan gida na canza masu tunani. Me na canza masu tunani? Wa'ansunsu da ƙarfi aka saka su, wa'ansunsu kama su aka yi, fursunoni ne, kama su aka yi aka saka su a ciki. Wa'ansunsu wato tun daga cikin, ya yake da suna, daga cikin Maidugurin ɗin dama aka fara jan hankalinsu suka shiga. Yanzu da suka shiga can suka ga uwan bari ko kuma suka ga abin da ake gaya musu ba haka ba ne, suka fito. To mafi akasari da matan da suke kama suna haihuwa a can da sauransu, da 'ya'yan da aka haife su a cikin al'amarin ɗin, to mafi akasarinsu su ne. To yanzu gwamnatin Najeriya ta ga ta horar da su. A gaskiya ni a nawa ganin ɗin ba yanda za a yi a ce, domin ko da yake suna da ƙaranci, wa'anda suka kashe mutane yawancinsu an kashe su. Wanda suka yi mummunan ɓanna 2009 da 10 da 11 da 12 har zuwa 13, 14, wa'anda suka yi wannan mummunan ɓannan a cikin shekara 4, 5 nan, mafi akasarinsu an kashe su. Mafi akasarinsu wanda suka sha jinin mutane ba an kashe su, wasu kuma ba sa wannan ne. Abdulaziz, mu muka ga wannan yaƙin ɗin. Ka san akwai lokacin da suka zo a kan gadan Dikwa da gadan Lomani da gadan Gamboru Ngala.
Kowa da kowa yana gani, haka za su ɗora mutum a kan gada su yanda ake yankan rago, haka za su kwantar da mutum, su ɗaure hannunsa a baya, su saka mai wuƙa, jini yana zuba a cikin teku a cikin wannan rafin ɗin. Yawanci gadojin Borno kan pon gadojin da suke da ruwa yawanci sun sha gina ne mutane. To mafi akasarin wa'annan an kashe su, yawancinsu kuma ma ba su shiga hannu ba, wasu kuma suna fursuna. Akwai 'yan fursuna 'yan Boko Haram da yawa a fursunan Kuje Abuja, wa'anda manyan ne. Wa'annan wa'anda aka horar, ya kamata mu san cewar ba wai rikakkun 'yan Boko Haram ɗin ba ne.
Wasu su yunwa ne da suka nuna musu cewa
rikakkun 'yan Boko Haram suna fursunan Kuje Abuja, suna can. Rikakkun 'yan Boko Haram, lokacin da 'yan Boko Haram suka kai hari suka fasa gidan yari na Kuje Abuja, lokacin da aka ce me yasa Abba Kyari bai gudu ba, a wannan lokacin yawanci 'yan Boko Haram da rikakkun wa'ansun a wannan lokacin sun gudu. Shi yasa ake gani yanzu hare-haren Boko Haram ya dawo a jihar Borno, saboda menene? Fasa gidan yarin da aka yi a Abuja ne. Kun gani ba? Yanzu abin da za mu ce, gwamnatin Najeriya, duk da na san cewar sun haɗa ƙwararru, masanan tsaro, masanan ilimi, tattalin arziki, masanan kimiyya na ilimin kwakwalwan ɗan adam, ba abun da ba su bari ba. Gwamnati gwamnati ce. Na san duk wani abun da muke tunani sun riga sun yi tanadin wannan. To ni ina ga, ina fatan ya kamata a ce, ina fatan an tanada ma wa'annan tubabbun 'yan Boko Haram sana'o'i da kasuwancin da za su yi da sana'o'in da za su yi.
Domin dangane da horar da su da aka yi, sun samu diploma game da wannan.
Yawwa, sun samu wannan, an koya masu sana'o'i da sauransu. Wannan yana da kyau a rabu a bar su su shiga, domin mafi akasari 'ya'yan talakawa ne da Boko Haram suka kama su, ba su ji ba, ba su gani ba. Mafi akasari 'ya'yan talakawa ne da jami'an tsaro aka yi masu sharri, jami'an tsaro suka kama su, ba su ji ba, ba su gani ba. Domin wallahi sha'anin Boko Haram a gaskiya abu ne wanda yake, mai ake kira, wato abu ne wanda yake a kulle a cikin abu, ba kowa zai iya gane abun da yake a cikinsa ba. Wallahi da yawa sun shiga matsalan Boko Haram, sun an kashe su, sun shiga fursuna, ba su ji ba, ba su gani ba, saboda sharri. Kana gaba da mutum ko kuma kana jin haushin mutum, ba abin da ya haɗa ka da shi, kawai ka ce dan Boko Haram ne kawai, shikenan. In ba ka yi sa'a ba ma aka jefa ka a fursuna ba a kashe ka ba, wallahi ka yi sa'a. Ni na san ko a Kusuri ko a nan ƙasan Kamaru, mu mun san da yawa wa'anda aka yi masu sharri da sunan Boko Haram.
Da aka yi taɓa yi masa wannan sharrin ɗin.
A Garwa, ina ga ɗan Garwa ne ko ɗan Marwa ne? Eh, ɗan Garwa ne ba, shi ma ba ya ci fursuna ba? Kun gani ba, ya sunan Ahmed Abba. Banda shi nawa, ki bar ma maganan ɗan jarida. Akwai 'yan jaridan mu da yawa, ba 'yan jarida ba ma, mutanen mu da yawa ko a nan arewacin Kamarun nan waɗanda aka yi masu sharri da sunan Boko Haram, musamman kana da alaka da ƙabi da 'yan uwan mu, dangin mu, abokan mu bare bare, musamman kana da alaka da su bare bare, a wannan lokacin suka shiga wani hali wanda yake da zaran an ganka kana da tsago, kawai kallon ɗan Boko Haram ne za a yi maka, ko ba abun da ya haɗa ka da Boko Haram, ala Allah ma in ba sa'a ba kai ana zargin ka ɗan Boko Haram, kuma ba a san cewar 'yan Boko Haram sun kashe babanka, sun kashe uwarka, sun kashe kowa da kowa naka, kai ma an kashe naka, kuma a zo a ce kai ma ɗan Boko Haram ne.
sun kashe ubanka,
To kun ga da yawa sun shiga wannan matsalar, wallahi sai wanda Allah ya fitar. Wasu da yawa kwanansu ya ƙare ta wannan hanyar, ko ba abin da ya shafe su da shi. To saboda haka ni ina ganin gwamna Babagana Umara Zulum gwamna ne mai ƙoƙari.
Wai tsuntsu mai jawa uwarsa dukan ruwa.
Haka ne.
Da yake abin ya fito daga Maiduguri.
Dangin su sun ja musu. Yanzu kin ga mu Fulani yanzu duk inda aka ga mu sai a ce 'yan kidnapping ne, sai a ce 'yan kidnapping ne. Kin gani ba? Yanzu ba a Najeriya ko a tasha ko a wani wajen aka ga Bafulatani ana yi mai kallon kawai ɗan kidnapping ne sauransu.
da
Musamman suna da tsago irin na wannan. Kin ga akwai matsala. Kin ga ɗan uwanka shi ne zai ja maka.
Sai a dinga ce ko kana ɗan ƙungiyoyin ka.
Kin gani ba? To ɗan uwanka ne zai ja maka, ɗan uwanka ne zai ja maka. Yau in aka ce a kabilan ku idan alheri ne aka shabu a kabilan ku ba a yawan yaɗawa, amma irin wannan masharatan kuma wallahi ina gaya ma mutane, kun gani, ni na zauna a Maiduguri, na san Maiduguri, na san jihar Borno.
Kuma lokacin zamanin Boko Haram nan da ta soma, zamanin Muhammadu Yusuf a 2009, muna Kusuri kuma muna voyage, muna tafiya Najeriya, muna zuwa Maiduguri. Na zauna a Gamboru Ngala, duk wanda zai ce ba inda ban sani ba a Gamboru Ngala. Wallahi anti, da yawa da yawa al'ummar Bare-bari ba wa'anda suka fi shan wahala a sha'anin Boko Haram kamar dangin su Bare-bari. Ba wa'anda suka fi shan wannan wahala kamar dangin su Bare-bari. Kuma su iyayensu suka fara kashewa, iyayensu, danginsu suka fara kashewa. Ba ruwansu da kai kabilan su ne, kai Babarbare ne, kai kawai ɗagutu ne, kai in dai kana sha'anin gwamnati ko kana karatu ko kana kaza kaza, kai ɗagutu ne, jinin ka ya halatta. Ba maganan kabila suke yi ba. Ba wanda bai sha wahala ba, kuma ba wanda suka fi shan wahala ko aka fi kashewa kamar dangin su Bare-bari. Kamar misali yan kidnapping nan, yan kidnapping nan akan yan uwansu Fulani suka fara, akan yan uwansu Fulani suka fara kashe mutane, suka fara sace ma shanu. Mu kanmu sun sace mana shanu, mu kanmu sun yi mana kidnapping yan uwanmu, kuma yan uwanmu ne Fulani, ba wai wasu ba ne. Kin gani ba? Akan yan uwansu suke fara irin ta'addancin na yan kabila suka Ba mun biya kuɗi an barta ba, miliyan nawa muka biya aka barta.
Sako ta, an samu sako ta.
Kin gani? Kuma yan uwansu Fila, yan uwanmu su din ne yan kidnapping din ne, ba wai wasu ba ne. Kin gani ba? To irin wannan abubuwan ɗin idan aka soma, yawanci wa'anda suke tare da su, su ne suke fara shan wahala. Kin gane ba? To shi yasa muke ganin cewar a yanzu ya kamata a ce gwamnatin jihar Borno ta fidda wato hukuma musamman, kamar yadda a zamanin Umar Musa Yar'Adua, in ban manta ba, ya fidda hukuma ta musamman mai kula da yankin Neja Delta, har minista aka yi masu yan MEND masu kidnapping ɗin Indiyawa da Turawa da Chinawa masu haƙon man fetur a Neja Delta, masu ƙungiyar MEND, sunanta MEND, wanda har minista guda aka fitar masu na ainihin wato mai kula da wannan yankin Neja Delta ne. To ya kamata a ce jihar Borno a kafa hukuma ta musamman mai kula da su, domin kwakwalwansu ɗin Boko Haram in suka kashe suna shayar da abokan aikin su jini. Kwakwalwansu in an tabbata yanzu kwakwalwansu ta natsu, an yi masu magani, likitoci sun auna kwakwalwansu ba su da matsala, to a kula da ɓangaren sana'ansu, a kula da shige da ficinsu, shine kawai mafita ina gani. Amma don a bar su shiga al'umma, ni a nawa gani ba laifi ba ne, domin ni a tawa fassara ba asalin asalin ainihin wato waɗanda suka sha aƙidar ba ne, kamammu ne da 'yan fursunan Boko Haram, shine kawai.
Madalla, Barista Abdulaziz Garba. Dangane da kuma wato maido da su cikin al'umma, wasu suna gani kamar cewa akwai ɗan haɗin baki wanda 'yan Boko Haram suna iya wato su sako su haka akan su, su zama musu informer, wato duk waɗansu abubuwan da ke wucewa suna nan a gari suna ganin komai, kuma suna komawa su je su gaya musu. Kana ganin cewa mutum na iya kwata-kwata ya bar ainihin aikin da yake? Wasu kasan Hausa suna cewa mai hali baya barin halinsa ko? To me za ka iya faɗa game da hakan?
To, Babbar Anti, maganar gaskiya, in za a bi dai shari'ar addinin Musulunci, ƙa'ida ta addinin Musulunci, gaskiya a ƙa'idance kan bai cancanta ba idan dai za a bi Alkur'ani kuma za a bi shari'a. Domin addini ya wato ainihin wayar mana da kai, ya fahimtar da mu duk wanda ya kashe makomansa menene, shi ma ya wato ainihin hallaka sa. Wannan babu makawa, babu wani zancen shari'a, abubuwa da sauransu. Kuma idan muka duba wannan al'amari ne na ɓangaren tafkin Chadi, kuma ana batu ne na waɗanda suka riga da suka ba da kai kusan 10,000. An ce yana da yawa fa, 10,000, kusan 10,000 ko?
Ba Abdulaziz, ba tafkin Chadi kaɗai ba, ka san
A yanzu suna yi a cikin ƙasa ba, Barista Yaya, an yi a Katsina, an yi a Zamfara, akwai wurare da yawan da aka yi a cikin ƙasa. Yawwa, wannan batu ne na tafkin Chadi mafi akasari su, domin rahotanni kamar yadda na gani suka zo yawancin su ɓangare ɗin ne ake ganin suke addabar wannan wato ɓangaren tafkin Chadi. Kuma muka duba mu ma muna abin kusan ya shafe makota ne. Kuma Midjiyawa Bakari shi yana iya ƙoƙarin shi, gwamnan jihar Arewa Mai Nisa shi muna ganin iya ƙoƙarin shi. Amma idan wannan ɓangare ne, da mu iya mu ce idan batun wato ainihin 'yan cirani ko kuma 'yan gudun hijira da sauransu, kin ga wannan ana wato lale marhaba da wannan, domin a kwanaki akwai ƙoƙarin da ya yi haɗa kai da gwamna Umara Zulum na yadda za a yi na ganin cewa wato gabaki ɗayan su waɗanda suke na sansani, musamman Minawao da sauransu, sun koma wato gida. To kin ga waɗannan ire-iren ainihin abubuwa muna lale marhaba ga hakan. Amma idan batun wai waɗanda sun daɗe a cikin wato harkan shan jinin al'umma, Babbar Anti, abu ne da ni wato ni bana goyon baya 100% akan da su dawo.
Cikin al'umma. An taɓa yin haka fa, ina ga watakila ko barista ya sani ko ya manta ne, a ƙasar tarayyar Najeriya waɗanda suka dawo cikin al'umma daga bisani kuma suka zo suka koma gidan jiya, suka koma ruwa, kuma suka zo kuma suna aika aika, suna kakkashe mutane kamar yadda dama suka saba tun a farko. Kamar yadda ya faɗa, mai hali baya canza halinsa. Babu yadda za a ce lokaci guda an waye gari an kira likimo suka yi.
Wato likimo suka yi Saboda
Kuma kamar yadda ya bayyana, mafi akasarin su leken asiri ne. Wallahi wallahi babbar anci, ana wato ainihi suna wato dabara ne, domin yanzu akwai hanyoyi da yawa wanda dabaru ne suna yi su 'yan ta'addan ne ko 'yan bindiga, suna wato duk ya ƙoƙari na ganin yadda za a yi su samu wato ainihin bayanai na sirri na yadda za su ci gaba da gudanar da harkokinsu na kakkashe al'umma waɗanda ba su je ba su gani, musamman mutanen karkara. Talakawa ana hallaka su, amma kuma waɗanda kuma aka tsaya aka zauna a wannan matsayi waɗanda za su kare dukiyoyin al'umma da kuma wato martabar su, duk gabaki ɗaya ana gani ba sa taɓuka wani abin a zuwa gani har yaushe. Fi sabilillahi, an faru hakan, ya faru a Katsina, ba za mu taɓa manta ba, ya faru a Zamfara, waɗanda da dama ne suka zo suka ba da kansu, kuma zama aka yi da su, gwamnatocin waɗannan gwamnoni suka yi zama da su akan cewa to shikenan, tun da dai kun amince za ku ridda, za ku bar wannan ainihin aika aikan, za ku daina aiki da makami da sauransu, kashe kashe, garkuwa da mutane, abubuwa da sauransu, to shikenan, mun karɓe ku hannu biyu, za mu zauna da ku, kuma za mu ba ku horo na musamman, za mu kai ku asibiti, za a duba kwakwalwanku, abubuwa da sauransu. Har ma aka yi musu alkawarin cewa za a ba su aikin yi. Babar an ci mu duba fa, za a ba su aikin yi. Tukunna matasan da suke cikin wannan ƙasar din, musamman ƙasar tarayyar Najeriya alal misali, akwai matasa waɗanda har ila yau suna buƙatar aikin yi. Me yasa waɗannan fararen hula ne, kuma ba abin da ake tuhumar su akai? Mafi akasarin su suna da diploma, suna takardu.
Me yasa su ba za
Me yasa su ba za a zauna a fitar da yadda za a yi a fitar, koko a kafa wasu kamfanoni, koko a kafa wasu wato ainihin abin da ya kamata a ce an kafa na yadda za su samu sukuni, su samu biyan buƙata, su samu aiki a cikin ƙasa ba? Wai 'yan ta'adda ne waɗanda suka daɗe tsawon shekara da shekaru suna shan jinin al'umma. Ni ban ki ba, sulhu yana da kyau, to amma me, wallahi mai hali a haura a gangara, ko miya ko miya zai iya koma gidan jiya, abu ne da zai iya ya faru. Amma kuma sulhu, zan ɗau misali da ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A kwanaki kin san wannan labari babbar an ce akwai waɗanda ana kira kuluna, 'yan matasan da aka taba kamawa kwanakin baya.
Aka dinga kakkashe
Laifin su menene? Kusan 'yan ta'adda ne fa, matasa ne waɗanda kamar mu ne, 'yan uwan mu ne. Aikin su menene? Kama mutane, garkuwa da mutane, kuma su a bainan jama'a suke, babar anci, bayan jama'a su kama mutane su yi garkuwa da su,
Su shiga Kamar yadda ya so ya shigo mana nan ƙasar Kamaru, wanda suka dinga shiga microbe
Yawa, su ne ayi su microbe microbe da ake kira a nan Kamaru, su Cote d'Ivoire, Ivory Coast da sauransu, duk makamantansu ne. To amma me idan aka tashi hukunta su, wallahi ba za ki ji. Ina ga Najeriya ne fa nake jin ma wannan labari fa, wai sulhu da yan ta'adda, yan wato bindiga da sauransu. Mafi akasari ka duba ƙasashen nahiyar Afirka da dama, ni ban cika jin waɗannan ire-iren labaru ba. Me yasa sai a ƙasar tarayyar Najeriya, inda zaki san cewa akwai waɗanda hukumomi ne mataki ne ba a wasa a nan.
A Kamaru mataki sosai aka ɗauka dangane da
Idan kuma ka duba
wato wayannan matasan da suka zo suka shiga unguwanni suke wato suka ga dama.
suke abin da suka ga da musamman a nan birnin Duwala, in kika duba, ba gwamna ya ɗauki mataki akai ba. To idan ka duba Najeriya, idan ya zama da cewa an ɗauki wannan mataki a wuraren gangara, idan mutum ne mai hankali, mai zurfin tunani, zai ce komiya akwai haɗin bakin waɗanda hukumomi ne ko kuma waɗanda suke da hannu da shuni a cikin gwamnati, tunda har ana iya a haɗa baki kuma gwamnatin tarayya ta amince a yi sulhu da su, abu ne da zai iya ya tabbata.
Kuma ta horar da su.
Kuma ta horar da su, kuma ta amince idan dai sun yi rida, sun amince za su ajiye makamai, to za a yi zama da su.
Samu diploma.
A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, yana baki labarin bar an ci lokacin da abin ya faru akan waɗannan matasan kuluna, wanda shi ministan shari'a din kun da yake shi ma yanzu baya kan mukami, abubuwa sun zo sun cabe mishi. To amma idan muka duba wannan lokaci, wani irin hukunci aka yanke musu? Hukunci ne na kisa.
Na kisa.
A nan take aka gama da su. To abin da ya kamata, kin ga ba ƙasa bacin da za a ce musulunci ko addini yana da ƙarfi.
Kuma an samu sassauci dangane da wayannan abubuwan a ƙasar.
Yawa, an samu sassauci tun wannan lokaci ba an sake ji ko da na kwayan zarra ne bayani na wato ainihin yan kuluna a wannan ƙasar Jamhuriyar, ba taɓa ji ba, ba taɓa jin labarin ba, saboda an ɗauki tsauraran matakai, an ɗauki matakin hallaka su ga baki ɗaya. To abu ne da idan za a yi, ya zama da cewa an yi ne irin yadda ake a ƙasashen Larabawa, muna gani su ba sa wasa. Idan ya zama cewa aikinka shine ta'addanci, kuma an san cewa abin da kai ya saba wa dokokin addinin Musulunci, hukunci menene? Ka kashe, tun da dai kai ma aikin ka kisa ne. Waɗannan waɗanda aka gano suna da yawan gaske. Ko miya ko da za a ce gabaki ɗayansu za su ajiye, za su sunkuyar da kai, za su ajiye makamai.
Domin yanzu aka ce dubu 750 ne suka samu diploma suka fito Daga cikinsu, waɗanda yanzu wato ake ƙoƙari watakila a samo musu wato daga cikin abin da aka horar da su kamar sana'o'i da sauransu.
daga cikinsu ba. Yan sana'ar da za su yi ba albarkacin wannan diploma da suke da shi, za ga mafi akasarin su hira za a yi da su, kuma ma da dama ma za a yi an yi hiran da su.
domin su yi ƙoƙari su shiga cikin al'umma. An yi hiran da su.
Kuma da yawa me yake kai su cikin wannan al'amari? Talauci ne, Rashin aikin yi ne. Amma kuma rashin aikin yi idan ya yi katutu da yawa suna nan haƙuri suke yi. Babu yadda za a ce mutum ya kafa hujja akan wai don ba shi da aikin yi, ba shi da sana'ar yi, shi kenan sai ya shiga ya kama makami, ya shiga daji yana kakkashe al'umma. A ina ka taɓa haka? Ni ban taɓa jin wannan labari ba.
Ka san akwai wani lokaci, idan baka manta ba, lokacin da ainihi Wagner suka fito suke buƙatar ainihi wato ƙarin jami'an tsaro, yawa, a cikinsu suna buƙatar wato dakarun tsaro, wanda an samu da dama daga cikin matasa a nan Kamaru, saboda akwai kuɗaɗen da suke cewa suna ba wa matasa.
Idan dai Jami'an tsaron Rasha.
Ka san yau kuma mafi yawanci matasa suna zaune ba aikin yi, ba yin komai, ba gwamnati bata san yadda matasa suke ba da sauransu.
A wannan kuwa ƙasar Rasha ba.
Kuma wasu matasa su suna zaune ne suna jiran cewa sai gwamnati ta tallafa, bayan kuma akwai sana'o'i da wato za su iya su karɓa su yi. Amma kuma a hakan da suka wato wallafa cewa suna buƙatan matasa su zo, kuma akwai kuɗaɗe da za a samu, kaga da dama an je ai. To ni nake gani kamar haka dai Boko Haram ɗin ita ma take yi wajen wato samun matasa, inda kuma she idan sun shiga sai su ga cewa ba abin da suke tsammanin nan shine za su samu ba. Saboda a kwanaki an ce matasa kusan dubu nawa ne na nan ƙasar Kamaru wanda wato suka mutu a Ukraine dangane da kuma ire-iren kamar wannan
Mafi akasarin su yaudarar su ake yi, musamman a ƙasar Rasha din. Idan suka zo ai ba da niyyar ai shiga wannan aikin suke ba, sun tafi ne da niyyar wani aiki daban ko wata sana'a daban. Sun tafi ne da niyyar samun ingantaccen aikin da sun san cewa za su taimaki kansu, za su taimaki yan uwa da sauransu. To amma kuma sannu a hankali sai a zo a rinjaye su, a ce ai gashi za a aika, sai a fara a tutura su dajuka.
Domin har a shafin TikTok akwai waɗanda fa suke rinjayar, domin mun sha gani a shafin TikTok akwai sojoji waɗanda ake saka a shafin TikTok suke faɗan cewa za ku ya ku shigo ƙasar Amurka da kuɗi ɗan kuɗi da kaɗan da kaɗan.
Domin in ka muka duba Su suke isar da wannan sako suke musu tayi ba.
Wato ka samu shiga Amurka wato cikin sauƙi, amma za ka zo ka shiga cikin army ne wanda za ka zo kana aiki, kuma daga ka fara zuwa kai ake turawa filin daga da sauransu.
Kuma akwai waɗanda su 'yan asalin ƙasar ɗin ne amma ba tura su dajuka, kuma musamman tsofaffi. To amma idan muka duba waɗannan fa ana batu ne na tsofaffi ne waɗanda sun daɗe fa, sun daɗe a cikin aikin babaranci, sun daɗe tsawon, kuma matasa ne mafi akasari waɗanda wai ana buƙata za su shigo cikin al'umma. Ba mu ki ba, sulhu abu ne mai kyau, amma me babaranci a yi taka tsantsan, a yi kira ga hukumomi, a yi kira ga gwamnatoci, a yi kira ga waɗanda suke da wato ruwa da tsaki akan wannan wato harka, akan wannan al'amari, a yi kira a kansu akan wato ainihin su zurfin wato ainihin tattaunawa akan waɗannan matasa. Shin da wace manufa za ku shigo cikin fararen hula? Da wace manufa za ku shigo cikin al'umma? Shin ainihin akwai ainihin wasu ragowa na taɓin hankali a tattare da su, ko wasu magungunan da domin ba bar su haka ba? Kuma idan ka duba mafi yawancin su akwai waɗanda gaba ɗaya ba banza ka suke ba.
Shin an wanke su dangane da ƙwayan da suke sha da sauransu saboda
Mafi akasarin su ko da sun je da cikakken hankalin su, akwai abubuwan da ana ba su suna amfani da shi, wanda idan suka ɗauka sai su ji kamar ma ba duniyar nan suke ba, suna aikata abin da ba shi kenan. To duk abubuwan ne da za a je za a duba wato likitoci su zo su bincika duk waɗannan abubuwa. Idan aka tabbatar lallai za su iya, to falillahi alhamdu. Amma kamar yadda na fara ɗazu, babar an ci wallahi so da dama ana hakan, amma kuma suna koma gidan jiya. Idan kuma suka koma gidan jiya, shikenan sai a san kanci an harɗa hannu ba ɗaukan mataki a kai. Abu nan da baya ɗaukan hankali kuma ba daidai ba ne. Mu dai muna kira ga al'umma, ko in ce wato gwamnatocin mu gabaki ɗaya, wanda ya shafi duk ƙasashe na Afirka ne, ba iya wato ainihin tafkin Chadi ba ko ƙasar tarayyar Najeriya, ya shafi ƙasashe da dama musamman yammacin Afirka, waɗanda muna kira akan idan za a ɗauki wannan mataki a yi duk ya ƙoƙarin na ganin cewa an tabbatar da cewa lallai ba za su koma gidan jiya ba. Idan kuma ba hakan ba, mun san addini dai ya halarta duk wanda ainihin hukuncin shi kisa ne a kashe shi. Yanzu idan aka ce za a yi shari'a, alal misali za a je za a yi zaman kotu, babbar an ci, to waɗanda kuma suka rasa rayukansu kuma me diyyansu, ko iyalansu, ko waɗanda suka rage a yanzu haka suke kukan ko wani ya rasa ubansa, ko wani ya rasa mahaifi, ko wani ya rasa ƴan uwa ko da sauransu. To su yanzu a cikin wani irin wato ainihin matsayi za a ajiye su a irin wannan tafiya? Wannan ita ce ayar tambaya. Wani irin wato mataki za a ɗauka kansu? Domin su ma suna cikin jimami har ila yau.
Matsalar da ake samu kenan a Uganda, wannan yaƙin Uganda da aka yi wanda aka samu tsakanin Tutsi da Hutu, wanda wato aka kashe juna.
Yawwa, yaƙin da aka yi Uganda. Haka ne.
Wanda a halin yanzu ana ƙoƙarin wato maido da waɗanda suka yi wannan wato kashe-kashen wanda yanzu haka yawa yanzu ana tambayar cewa to waɗanda su kuma aka kashe, wato an kashe su a banza kenan, tunda yake ana buƙatar cewa waɗannan a maido su cikin al'umma, kuma wai a yi zaman tattaunawa saboda a samu wato mafita da sauransu.
Ba su suka riƙe ne suka shiga jamhuriyar demokradiyyar Congo ba, har ila yau ake gabzawa da su. Yawwa, ai nan ne matsala. Kuma babbar anci kada ya ba mu kada ya ba mu mamaki, akwai waɗanda da har ila yau Matasa waɗanda suna da wannan, ba mamaki suna da wannan ra'ayi a cikin kansu.
Wannan ayar tambayan da ke ciki ke.
Yanzu alal misali, idan suka ji wannan labari na cewa ai ga waɗanda sun daɗe shekara da shekaru a cikin harkar ta'addanci, fi sabilillahi wannan labari bai zai ba su ƙarfin gwiwa da kuzari ba na yadda za su yi, za su ce to shikenan, ni ma bari in ba da kai in shiga harkar ta'addanci, tun da ni ma akwai wata rana da za a wanke ni in koma cikin al'umma. Bayan ka gama kakkashe al'umma, ka gama shan jinin al'umma. To abu ne da ya kamata a duba, kuma gwamnoni abu ne da ya kamata su yi hasashe akai, su zurfafa tunani, shin ai zai zama wasu matasan izina ne ko bai zai zama musu izina ba? Abin da ya kamata ne a duba. Sulhu yana da kyau to, amma a yi bincike a kuma yi taka tsantsan.
To a gaskiya mai yasa ni wato tambayar da ke zuwa a kaina na kuma wato rashin fahimtar wato dakarun tsaron ƙasar Najeriya, ko kuma na ce na wasu ƙasashe baki ɗaya, tun da ike wa'annan Boko Haram wa'anda suka san ainihin inda wa'ancan suke ɓoye ne, mai yasa ba yi aiki da damar da a halin yanzu da suke ƙoƙarin wanke kansu su nuna inda wa'ancan suke ba, wanda za a iya a kai musu farmaki har a yi ƙoƙari a daƙile kwata-kwata manyan su wato a doron ƙasa, ko kuma a dawo da su, su ma a yi ƙoƙari a san yadda za a yi saboda a samu mafita dangane da tsaro da ke ƙasar Najeriya ba, wanda ana wanke wato fiye da ainihi wato 'yan Boko Haram fiye da 10,000 wanda za a maido su cikin al'umma ba tare da kuma an yi ƙoƙarin wato kyautata tsaro a wato ƙasar Najeriya ɗin ba. To dai Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu za mu je mu saurari Sirrin Gida idan Adamu injiniya ya shirya. Masu kallo da sauraron, barkamu da sake kasancewa tare da ku. To dai Sirrin Gida a halin yanzu, kuma lamba injiniya Adamu ya saka muku lamba Sirrin Gida a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya ku turo sirrin gida nan zuwa gaba in Allah su ya yarda, idan kuna da wato taku sirrin gidan da kuke buƙatar wato a tattauna a wannan zaure mai albarka. To sirrin gidan dai a halin yanzu ta ce: "Assalam Hausa Bakwai, ina kwana, an tashi lafiya, ya iyalai? Alhamdulillah. Dan Allah shawara nake nema. Ina da aure da yaro ɗaya. Kafin na haife shi na samu ciki, mijina ya zubar. Bayan na haife shi kuma da wata 23 na ƙara samu, ya ce dole sai dai na zubar. Idan ba haka ba wato zan ga negative change daga gurin shi. Kuma shi yanzu hakan ɗinnan aure ma yake nema bayan ya gama ɓata min suna a gari da kuma familin shi. Ni kuma tsakanina da Allah ina son haihuwa. Ya taɓa ce min zai iya rabuwa da ni na je na auri wani mai son haihuwan. To gaskiya ni halayyan da yake gwada min bayan wannan abubuwan da suke faruwa ya sa na tsane shi, babu soyayyar shi kuma ko kaɗan a raina. Ina son a bani shawara in ci gaba da zama da shi a hakan ne ko na nemi hanya mafi sauƙi mu rabu? Don wallahi in na ci gaba da zama da shi a hakan, anything can happen. Gashi ni ma tunanina ya fara wato sauyawa akan na fara cheating, kuma har na yi saurayi, amma ban so na sa kaina a wannan harkar. Tun shekaru 3 baya nake istihara akan neman zaɓin Allah, na ci gaba da zama da shi ne Ko na fita? To ni dai gaskiya zuciyata ta kasa natsuwa da shi, amma a hakan babu wani haƙƙin shi da bana sauke mai. Don Allah Hausa Bakwai, ku bani shawara. To wannan kenan, wata baiwar Allah ce ta buƙaci wato a taimaka mata da shawarwari, wacce take ba da bayani irin zaman da suke da mai gidanta, wanda kuma a batunta ta nuna cewa kamar baya son haihuwa kenan. Kuma kafin ta haifi wannan yaron ma ya ce ta zub da farkon cikin. Sa'an nan bayan kuma wannan yaro da watanni 23 ta sake samun juna biyun, kuma ya ce ta zubda. Sa'an nan kuma baya ga hakan kuma sai ya sauya halayyarsa a kodayaushe, kuma akwai abubuwan da ike nuna mata. Sa'an nan kuma a halin yanzu dai yana neman wato ƙarin auren, kuma a tafiyan da ake yi wato ita tana gani kamar cewa ba ta buƙatar shi, kuma soyayyar ya fara gushewa. Sa'annan kuma ta fara mummunan tunani na wato kasancewa tare da wani, wanda ta ce har ta fara ma samun saurayi, amma wannan harkar dai ba ta so, kuma ta san abu ne wanda ba shi da kyau. To kaɗan daga cikin dai abubuwan da ta faɗa, na san kun fahimce ni dangane da wannan sirrin gidan. To buƙatar shawarwari take yi a halin yanzu. Abdulaziz Garba.
Eh to, maganar gaskiya, tun farko ina gani ba su yi tattaunawa ba ne kafin su yi wannan aure, domin akwai amfani sosai, akwai hira da masoya suna yi, musamman idan an riga da an san juna ko an saba da juna. Akwai wato ainihin mafarki-mafarkin da ana buƙata za a cimma, musamman idan an riga da an yi aure. Kuma yawanci masoya suna wannan hirace-hiracen. Za ka yaka cewa matarka ni fa in yayi yawa so samu 'ya'ya biyu ko uku haka. A cikin hira dai zaki gane wani irin kala ne shi. Haka zalika ke ma da sauransu dai zaki ki gaya mishi gashi gashi abubuwa da sauransu, za ku samu jituwa tsakanin ku, za ku tattauna. To amma kuma wala Yawwa, ko kuma ka ce kana son barkatai ga abubuwa da sauransu.
Allah kai kana son 'ya'ya barkatai.
Ita kuma to duk a cikin ba'a da raha da barkwanci dai yana iya faruwa kafin aure. To amma wannan idan aka duba, watakila ba zo wannan gaba ba, ko kuma ba ku yi wannan tattaunawa tare da shi ba. Watakila shi kawai ya ganki ne, ya ga yana son ki, kuma lokaci guda kun amince kun yi aure ba tare da wato kun yi kun jitu tsakanin ku ba, gashi gashi abubuwa makamantansu. To bayan an aure sai ya nuna miki gashi fa kalar yadda yake, ga fiskan shi, baya son haihuwa da sauransu. Ba don ba sai ce watakila waɗannan waɗanda 'yan daudu ne da sauransu da ba sa son haihuwa mafi akasarin su, domin babu yadda za a yi a ce ka yi aure kuma mace ka aura, ba miji ka aura kamar kai, mace ka aura kuma kana so kuma har ka kara aure, kuma har ka buɗi baki wata ran ka ce mata wai baka son haihuwa. Ta fara samu, Allah ya albarkace, baka san wani iri Allah ya baka ba. Da yanzu 'ya'ya guda uku ne, baka san wani iri Allah ya baka ba na farko, baka san me zai zama, baka san da wani iri wato ainihin niyya Allah ya halicce shi ba, baka san me aka rubuta masa a lokacin da ba abubuwa da sauransu. Lokaci guda kai ka zo ka ce baka son haihuwa da sauransu, ka sa ta ta zubar da wannan ciki, har Allah ya zo kuma ya ba da na biyu, haka da haka har guda uku. To fi sabilillahi, idan aka zauna aka bi shari'ar musulunci, kai ma karan kanka, shi karan kanshi, babbar an ce a duba a gani, ba auren watakila yake so ba, shi kawai ire-iren waɗannan mazaje ne a yadda ni na fahimta, wanda zo a yi aure ko waɗanda an daɗe ana yi musu wato kira, ana musu wato ainihin faɗa akan aure da sauransu, bari su yi aure domin su wato ainihin rufe wasu abubuwa, su rufe wato kai kada wato a yi zargin su abubuwa da sauransu. Amma idan aka bibiya, ba son haihuwa suke kwata-kwata ba. Kuma ba abin da yake tabbatar da cewa ko da ya sake wannan auren, kamar yadda ta faɗa a sirrin gida, babu abin da yake nuni da cewa zai amince ita wannan sabuwar amaryan din ko sabuwar matar din ya amince ta wato ainihin hayayyafa mishi 'ya'ya da sauransu. Babu abin da yake tabbatar da haka. Ni abin da zan iya gaya miki hakikanin gaskiya, a yanzu kuna zamantakewa ta aure, kuma aure bai riga da ya warware tsakaninku ba, kuma kin ce kin samu wani saurayi. To don gudun kada ki shiga cikin halaka, kamar yadda yaka faɗa, kada ki shiga abin da ba shi ke ma, domin ya ila yau kina da igiyan aure a kanki. Mafi dacewa, mafi ala, idan da zai yiwu, idan da so samu ne, ki fara dakatar da hiran da yake da shi wannan saurayin, domin har yanzu akwai igiya aure a kanki. Sannan kuma karo na biyu, idan da zai yiwu, zai kai ga wato ainihin ku zauna ku yi hira da shi, idan dai ya ki amincewa, domin ba mamaki kun tayi tsawon shekara da shekaru ko tsawon lokaci a zamantakewa da kuke ta aure, amma abin ya kasa fahimta, ya kasa ganawa, shi ya ce kwata-kwata baya son haihuwa. Da ina ma da a ce alal misali kun haifi ɗaya ko biyu, to Baya so wato a ƙari da sauransu, domin akwai wasu mazaje za su ya su ce a to shikenan ya isa ko uku ya isa.
Ya ce ma zai iya sake ta ta je ta yi aure wanda yake so ya aure.
Yawwa, babar an ce an dawo maganar da nake yi ɗazu. Idan ka ga yana wannan furucin, idan aka duba wallahi ire-iren waɗannan mazaje ne kamar yadda na faɗa, waɗanda su burin su menene? Bari a nuna wa duniya cewa ina da aure, ina da wannan cito, ina da mata da sauransu. To amma me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimtar mana akan cewa mu yi aure domin me? Mu hayayyafa, mu hayayyafi ƴaƴa waɗanda za yi alfahari da su a zamantakewa ta yau da kullum a duniya, abubuwa makamantansu. To amma lokaci guda kana da matarka, ke karan kanki ki zauna ki yi tunani, ki zauna ki yi wa kanki faɗa, ki jawo kanki kunne, za ki san cewa lallai ba son ki yake tsakanin da Allah, kuma baya son ci gaban ki. Domin duk wanda baya so ya haihu da ke, wanda kuma wai da suna ya aure ki, wallahi kenan baya son ci gaban ki. Baki bayyana mana asirin gida ko wani irin rayuwa kuke ciki ba, koko a'a yana cikin talauci ne, koko baya cikin talauci, koko a'a yana aiki ko baya aiki da sauransu. Wataƙila wannan ɓangare za ya ɗauki uzuri ko yana gudun nauyi ne da sauransu. Akwai ire-iren waɗannan Akwai waɗannan uzurin da za a yi a karɓa.
Babu uzuri ga kashi ɗaya.
Wataƙila idan alal misali ta shigar da ƙara, za a ce akwai mazajen da suna gudun wannan babar an ci har ila yau suna nan.
To ya ɗauki tazara haihuwa mana, ya bari ta ya bari ta yi ciki, sa'an nan ya zub da wannan ciki, bai dace ba.
Amma inda ya ɓata komai, inda ya ɓata komai. Haihuwa daga Allah take. Idan Allah ya riga da ya ba da haihuwa, kuma Allah ya sa haihuwar ta riga da ta bayyana, kuma har ta haihu, to Allah shi ya san me yasa a wato ainihin aka haifi wannan yaro, kuma an san wato akwai ci gaban da zai iya samu, kuma Allah ya amince ya zo duniya ne domin ya san zai iya ya ci da shi kuma ya shayar da shi. To amma inda ya bata komai, furucin da ya yi nan ne babar an ci, a nan ne ainihin hankalin mutane zai kasa ɗauka. Babu yadda za a ce ko da baka son haihuwa ka furta kalma akan matarka ta suna da ka aura akan cewa idan fa ba za ki iya zama ba, na baki dama za aure wanda kika ga zai iya ya haihu da abubuwa da sauransu, ya yafa da sauransu.
Dama ki je ki aure wanda yake son
To fi sabilillahi, ya za a yi ai zamantakewa ta aure a irin haka? Ni shawarar da zan baki a taƙaice, shawarar da zan baki ta wato ainihin ƙarshe, dole ne zaki shigar da magabata cikin wannan al'amari. Babu abin da ya fi wannan, musamman mahaifiyarki idan tana nan tana raye kuma kuna hira da ita, ko mu ce magabata waɗanda suka zauna suka wato ainihin ɗaura wannan aure, ki gaya musu ba abin ɓoye-ɓoye ba ne. Idan zai yiwu za a kira shi, za a yi mishi sammaci, za a zauna da shi, za a yi zaman sulhu, za a ji daga bakin shin me yasa baya son wannan haihuwar. Wata Allah hujjarsa tana da ƙarfi ko bata da ƙarfi. To daga wannan lokacin za a san matakin da za a ɗauka. Idan kuma hujjarsa ba mai ƙarfi ba ne, su waɗannan magabatan na tabbata masu hankali ne, masu ilimi ne, za su san matakin da za su ɗauka na ganin idan ya cancanta a raba wannan aure, domin addini kan ya halatta. Babu yadda za a yi a ce ke kina son haihuwa kuma shi mijin naki baya son haihuwa, bai zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne za ku yi ƙoƙari na ganin cewa an shigar da magabata, kuma su ne za su wato an yanke dukkanin abin da yake wato tsakaninki da ke da mijinki. Wataƙila idan an yi hakan to za a samu biyan buƙata, za a samu sawaba. Idan an ga cewa raba aure shine wato ainihin mafita a gare ki, to wallahi amdu muna miki fatan alheri, wala Allah wanda zaki aura zai amince, za ku wato yi aure cikin yarda Allah da sauransu. Sannan kuma idan ba haka ba, idan kika zama ya zama da cewa kin aminta da ci gaba da zama da shi, to ke ma kin san za ku ci gaba da dawwama ne a cikin halaka da kuma tsinuwar Ubangiji da kuma wato ainihin fishin Ubangiji a zamantakewa da kuke ta aure. Babu yadda za a ce kin ɗauki ciki kuma aure kika yi, a cikin aure ka ɗauki wannan ciki, ba cikin shege ba ne da sauransu makamantan, amma kuma a ce wai an baki shawara akan wai ki zuba da wannan ciki. Waye baki wannan shawara? Kuma mijinki wanda shine ainihin uban wannan da. Ni iya shawarar da zan iya baki kenan a taƙaice, ki ƙoƙari na gan cewa yan uwa magabata kin sanar da su halin da ake ciki. Idan za a raba aure, to muna miki fatan alheri.
Madalla Abdulaziz Garba, yayi barista.
To, da farko da yar uwa ai ba kiya bukatan shawara, wanda ya baki izini, ya baki umarni, idan kina buƙata ki tafi, me ya zaunar da ke? Ni fa kullum ina maganan cewar fa aure da matsala, akwai wanda akwai inda ake haƙuri, Akwai inda ake haƙuri, amma akwai fa inda fa haƙuri fa ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kai kana magana kullum.
Akwai kuma fa inda haƙuri ba zai taɓa ɗaukuwa ko kuma ba zai taɓa tafiya ba. Kullum ina faɗan cewar ɓangaren maza da mata, ke haƙurin da yake yi idan shine ba zai taɓa iya ba, zai taɓa yadda da wannan haƙurin ba.
Wallahi ina ne ba.
Idan ke ce ba zai yadda ba, koran kare zai maki. To ke me yasa, shin wai me yasa sai mata ne idan abu ya faru ake ta cewa su yi haƙuri, su mazan ɗin ba a cewa su yi haƙuri, su mazan ɗin ba sa juriya su yi ma matan koran kare? Me yasa sai matan? Me yasa in ko mata ne sai ai ta danne su, ai ta yi wannan ɗinsu? Ba na taɓa yadda da wannan. Shawarar da zan baki yar uwa, Ba kya buƙatar shawara. Ya riga ya baki izini. Wannan ya nuna cewar ya gaji da ke, ya nuna cewar baya buƙatan ki, ya nuna cewar kaman shi baya buƙatan ɗa da ke, baya buƙatan ɗa da ke. Kin riga kin haifi ɗaya ko biyu ne, har kuma kin yi ciki, kuma ya zubar da cikin ɗin. Kuma ya zubar da farko, yanzu ma ana ƙoƙarin yin wani ko kuma ana ƙoƙarin zubar da wani. Wannan raini hankali ne, wannan wani sabon iskanci ne da ya bullo maki da shi. Kar ka taɓa yadda da wannan.
Wannan bai so.
Abu na farko kuma, wai gashi yana son yin aure, yana da niyyar yin aure. Ita waccan ɗin yar daudu ce, ya shongoro yar daudu ce zai aura?
Wallahi.
Ita waccan ɗin juya ce ko kuma menene?
Me yasa zai auro?
Eh, me yasa zai ƙara auren? Kin rage mashi ne, kuma kin ce kina iya bakin ƙoƙarin ki wajen wannan ɗinsa. Me yasa zai ƙara auren? Me yasa zai auro ta? Saboda haihu ne ko saboda ya ji daɗin kawai, ya ji daɗi da ita? Wannan raini hankali ne, kada ki taɓa yadda da wannan. Wannan ba abun da za a fito ma wai ko wai wani wai a baki haƙuri ba ne. Wannan ba wanda za a baki haƙuri ba ne. Ki yi ƙoƙari maza maza ki kai ƙaransa wajen iyayenki. Wanda gidanku ba ke ba baiwa ba ce, ba kasuwa je auro ki ba, kina da iyayenki. Ki kai ƙaransa wajen iyayenki, a ɗauki mataki, ki bayyana masu ga abin da yake faruwa. In ba ki da iyaye, duk sun mutu, ke marainiya ce, ai ba za ki rasa tsayayyun mutane ba. In kuma babu, wallahi akwai manyan malamai, akwai shugabanni, akwai alkalai masu adalci, akwai manyan sarakuna masu adalci, ba masu anguwanni ba, ƙananan sarakuna masu anguwanni wanda suke neman na cefane ba, wanda suke so a basu ba. Da ya je ya basu, ba abin da za su iya yi mashi.
Barista, ka matsa.
Ba abin da zai iya yi masu, wallahi ba abin da za su iya yi mashi. Ba abin da za su iya yi mashi. Bari in gaya muku, in za ki kai ƙara, ki kai ƙara inda cewar kin san cewar an fi ƙarfinsa, za a iya hukunta shi, za a iya danne shi a hukunta shi, ko ya sake ki ko kuma ya biya ki haƙƙin ki. Amma in kika kai ƙaransa inda ya fi ƙarfinsu, wallahi ba abin da zai faru, ba abin da za a iya yi masa a kai. To saboda haka ni ina baki shawara, kar ki yadda magana wai ki samu saurayi wai waye waye, wannan kina cikin igiyan auren ki, kar ki taɓa yadda da wannan. Kar ki yadda da wannan, ki ta magana da wani akan wannan. Kuma wai shi fa ya baki ma dama, shi wai ya baki dama saboda shi daƙiƙi ne, jahili ne, bai san me haƙƙin aure ba, me haƙƙin mace ba, me darajar mace, menene haƙƙin igiyan auren ki da yake a kansa ba. Shi idan jahili ne bai san me yake yi ba, ya kamata ke ki amfani da hankalinki da tunaninki, ke ki amfani da experience din da Allah ya maki. Kar ki taɓa yadda da wannan. Nemi a hukunta, nemi ya canza. In ba zai canza ba, kawai ku rabu. Kawai ki kai karansa, kawai a raba ku. In aka raba ku a lokacin kin san ke bazawara ce, kin gama iddan ki, kina nan free, kina nan free, kowa ma zai iya zuwa, kowa ma zai iya zuwa ya neme ki, ki zaɓi wanda ya maki, ki auren ki. Shine kawai mafita. Amma irin wannan halin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin fara magana da wani, in kika haɗu da wasu mazajen shaidanun mazaje wasu a waje, shikenan za su ja hankalinki. In suka ja hankalinki, shikenan magana ya ƙare. Ke kuma kin kauce hanya, kin ɓata, kuma kina ta, kuma za ki lalata rayuwanki. Shine kawai gaskiyan magana. Ɗauki mataki da sauri. Iyayenki suna raye, shikenan za su ɗauki, ki je ki gaya musu. In ba sa raye, nemi shugabanni masu adalci, nemi manyan mutanen da za su iya mara maki baya, za su iya taimaka maki a kansa. Kawai shine kawai.
Madalla yaya barista, wannan shawarar kenan da kika saurara. Za ki saurari kuma na masu wato kallo da sauraro insha Allah. Abin da ya fi dacewa kuma ya fi cancanta kawai, abin da wato abokan aiki na suka baki kamar shawara shine ya fi dacewa. Ki kai zance ga magabata, ina ga shi ya fi sauƙi, saboda idan kika ga zancen ki kuma a duk maganan ki akwai batun gaskiya a ciki, domin bayan da za a ce ki zauna da mijin da za ki wato kuke zaman aure tare da shi, ya buƙaci ki zubar da ciki, kin zubar da ciki har sau biyu, domin da 'ya'yanku uku kenan. Na farko ya zubar, bayan cikin wanda kike da shi a yanzu haka watanni 23 kika ɗau ciki, ya ce miki ki zubar. To kin gani wannan yana saka ki kuma kan mummunar hanya kenan, saboda yanzu kuna ta kisan rai ne. To ya kamata a ce ki ɗau mataki kawai, ki je ki samu magabata. Ai ba daga jikin itace ya fito ba ko? Yana da iyaye, ke ma kina da iyaye, kuma akwai wanda suka wakilce ku wajen aure. Wa'annan mutane za su iya tsaya muki kuma domin a yi ƙoƙari a samu mafita dangane da wannan. Kuma kamar da kika ce a yanzu haka soyayyar ki baya ciki, a gaskiya kina iya ki yanke shawara kawai, ba dole ne ki zauna a cikin auren da wato kika ga cewa zai iya cutar da ke ba, saboda akwai auren da ake ɗaukan kawai zunubi da kuma a maimako a ɗau lada.
Aure ibada ne.
Wallahi.
Kuma ibada ana so a yi shi ne cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
musamman irin zubar da
Idan babu natsuwa da kwanciyar hankali, ba yanda za a yi a ce mutum yana ibada mai inganci. To yanzu za mu je mu saurari masu kallo da sauraro idan su ma Adamu injiniya ya shirya.
Wallahi haƙori na so ya tashi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna kallon ku da sauraron ku daga departamentin Magari ta Jamhuriyar Nijar. Région de Zinder, après mu ma mun samu région mu. In ta tabbata, muna fatan Allah ya sa ta tabbata. Mu koma région de Magaria. To, maganar 'yan Boko Haram a wanke su, an karɓo ta daga gidan wankin ƙwaƙwalwa. Na farko, a yau dai in ka share gonarka za ka yi shuka gyaɗa, sai ka zaɓe tsetsa, ka zaɓe ɓari-ɓari. Ai 'yan Boko Haram ba yau ba suke silalewa suna komowa cikin mutane. Wani abu ne wanda kai in ka faɗi sai ka rasa inda za ka tsoma ranka. 'Yan Boko Haram wanda suka faɗa da soji, an ba hilin daga aka masa ba, su ne suke dawowa sansanin 'yan gudun hijira su ce 'yan Boko Haram suka kwashe su. 'Yan Boko Haram suka kai musu hari. Sai a karɓe su a matsayin duk gudun aka amsa a matsayin 'yan gudun hijira. Kaga dama ko an bari su ma ko ba bari su ma cikin mutane, suna cikin mutane. Wannan su ne wanda suka shigo mutane da sunan su 'yan Boko Haram suka kai musu hari suka zama 'yan gudun hijira. Ai su suke bai 'yan Boko Haram renseignement, su suke ba su labari, informant ɗin su kenan. Amma dai magana suka ce ɓarawo ko ya tuba da tsuntuwa. 'Yan Boko Haram na kirki, gaskiya an kama shi, bai cancanta ba ma shi zama ruwan cikin mutane. Wannan ko da ake turawa gaba, wanda ake turawa gaba, wannan wata hikima ce ta yaƙi. A tura su gaba, an tura 'yan Boko Haram da suka ci, in an kama 'yan Boko Haram ne, amma ainihin su ba 'yan Boko Haram ba ne. Wallahi summa tallahi wannan wuraren da ake zanawa na ƙasar Maiduguri kaf, nan da shekaru suka wuce babu wani ƙauyen da bai sani ba, tun duk kewayen Maiduguri, kewayen ƙasar Maiduguri kan bakin iyakar Kamaru da Chad. In dai kwalta ce wadda kwalta ta yi, wallahi da mu aka yi ta. Mutanen nan sun yi ƙarfi da yawa, sun yi ilimi da yawa. A yanzu ko an sako su, an kuɗa su da mutane na asalin 'yan Boko Haram na asali, wallahi ko kuma su cikin mutane, billahi la ilaha illa huwa, sa tuttubo, sa sake koma. To an je an yi sulhu da 'yan Boko Haram, an sake su, amma ya sulhu. To su wajen yanzu kai wanda ba da su da saka za mu wajen kashi huɗu. Amma ina 'yan fashin daji? Su ne bambancin su da Boko Haram? Menene bambancin su? Wani wane ne Kacalla, su Bello Turji, su wani Sububu, su wani waye, su wani ne bambancin su da 'yan Boko Haram? Duk da dai duka dai gindi ɗaya ne, ko kuma garka ɗaya ce, nan share ɗaya mangoro, nan share ɗaya goba, nan share ɗaya lemu, nan share ɗaya lemu. Kawai in za a tsaya a yi gaskiya a ƙasashen Afirka, a tsaya a yi gaskiya. A roƙi Allah, Allah ya raba mu da wannan masifar a ƙasar Afirka. Wa kowa ya kawo mana wannan masifar ƙasar Faransa ce. Najeriya ta riga ta ɗarmiya Faransa gindi da Amurka kaf. Ina tsaron da Amurka da Faransa suka ce za su kai Najeriya kan 'yan ta'adda? Ina yake? An gaya musu bagaruwa ta gari ba a barwa majema. Ƙasashen nan guda uku, da Burkina da Mali da Niger, renon Faransa ne ba, suka reni Faransa nan. Najeriya ke renon Ingila ce. Renon Ingila ce. Ingila ma ba a jin magana ta Najeriya, daga maganar Amurka sai maganar Faransa. To gaskiya malamai su tashi tsaye na musulunci, su tashi tsaye da roƙon Allah. Kiristoci in sun je coci su tashi tsaye su roƙi Allah. Wanda ma bai da addini ai ya san Allah. To roƙi Allah. Ubangiji Allah ta za su yi mai neman ya su ma ƙasashen mu na Afirka. Allah kare alƙadarin ƙasashen Turawan da suke nema su tuka mana bala'i, suka hana mu kwanciyar hankali akan abin da za mu ci yanzu ba ma nema su baki neman abin da za su ne. Wasu rauna tauraron ku daga magana ne Alhaji Sani Isa.
Ancien chauffeur.
Kuma Babana Ciroma Bakari ya kai ƙara Faransa, tamkar kyankyaso ne Da ya kai aka kai shi ƙara wurin alƙali Wururu, ya ce ba za a samu gaskiya can ba, da ya kai ƙaran ba gaskiya zai samu ba. Sai dai in ya bi ra'ayin da Faransa take so ya zana musu abin da ake musu a Kamaru a yanzu, shi in ya hau zai ninkawa Faransa. To ya samu gaskiya, amma muddin ba haka bai ya dawo ma sake kai ƙara wani gari. Ba gara ma ya kai ƙarar shi ma Central Africa da ya kai ƙara ma wannan ko gara ma ya kai ƙara Faransa. Assalam.
Ai, Allah na gode.
Godiya muke yi, Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu
alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da warhaka. Babbar anti, barka da yau, barka da aiki, barka da dawowa bakin aiki.
mutanen Cibaci.
Godiya.
Na gaishe ki, na miki barka da wannan lokaci. Abdulaziz Garba, na gaishe ka, na maka barka da wannan lokaci. Alhaji Yaya Barista, na gaishe ka, na maka barka da wannan lokaci, da injiniyoyi baki ɗaya da sauran ma'aikatan Hausa Bakwai da mai gidan Hausa Bakwai, duk na gaishe ku. Fatan alhairi a gare mu. Masha Allah, kwana biyu shiru, to barkanku da dawowa bakin aiki, na yi murna sosai. Sai dai kuma na ji za ku kuma sake zama ko na ji kuke faɗa za ku canza abin nan tasha ne ko yaya ne za ku sauya ma abin nan menene, na ji dai kun faɗa. To, na gaishe ku ne muku barka da warhaka, da fatan Allah ya sa inda za a koma ya zama mai inganci.
sake
Masha Allah, shawarar da zan ba ma mai kawo neman shawara a Sirrin Gida, abin da zan gaya mata ne kam, aibun ta ɗaya da ta riga ta fara amsa mishi, suka fara yin cire ciki.
Yawa.
Ai ba za ki fara ba. Ba za ki fara ba, har ma yana ci miki barazanar cewa zai
Farawar da ta yin nan kam shi ne.
Bismillah. Bismillah, ni kam da mutum ya sa ni yi sabon Allah kam, wallahi nisanta da shi shi ya fi alheri. Domin Allah shi ne mai komai, Allah da ya bani shi zai bani mafiyin shi, insha Allah, in dai mutum ya riƙe gaskiya da tsoron Allah. Amma ni ban ga amfanin zama da mutumin da zai ce bai son aihuwa ba. Me laifin aihuwa? Me laifin aihuwa? Mutum ya auri dai mace ce baya so kuma a haihu. Ai, aikin ruwa she jirgi. Allah ya sa mu gama lafiya. Ki shigar da magabata cikin magana. Amma ni aibu ɗaya ne da kika yi ya bani mamaki, inda kika fara amincewa kuka fara cire ciki.
Mutanen Cibaci.
Ai ba zan yarda ba. In dai ba ka son ciki, to Kafa ya zo ko.
Akwai Hausa.
Me amfanin auren
to? Sha ajiye abin Abin da zai Kawai.
Ya shi ne aure. Abin ciki ai ba aure.
Shi kenan fakat. To na gaishe ku ne muku barka da warhaka. Allah ya Lafiya.
Aishatu Alhassan, kwana biyu.
Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari. A tashi lafiya, Aishatu Alhassan.
Godiya muke, Aishatu Alhassan. Godiya muke, da fatan kina lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan muna cikin koshin lafiya. To muna gaishe ku, muna gaishe ku. Maimunatu Sadu, yana Barista Abdulaziz Garba, muna jinjina muku duk baki ɗaya.
Madalla.
To, a gaskiya, game da Najeriya, sha'anin su Boko Haram ne, su 'yan kidnapping, waye-waye. To a gaskiya mafi cancanta shi ne duk wayannan mutane kada a yi sulhu da su kai tsaye. Ya zamana abin da za a yi na farko shi ne a fara shari'a tukun. A fara shari'a, in an gama shari'a daga baya shi a yafe musu. Domin idan ana irin wanda muka ga ake so a yi nan, wanda ake yi da su 'yan ta'addan jejin shashin irin su Zamfara da sauransu nan, da kuma 'yan Boko Haram, in ana irin wannan, to nan gaba za a samu waɗansu su ma su balle su yi shigen irin wannan. Domin a duniya yawanci ba a haka kai tsaye, sai an yi shari'a daga baya kuma sai a yi yafiya, haka ake. Musamman irin wanda muka ga ake yi ga su maguzawan dajin nan, wanda su 'yan kidnapping nan, za ku ga su shigo cikin gari da bindigoginsu da komai.
Wai ana sulhu kuma an gama su koma da shi. To a ganin ku me za a yi a nan? Domin da yawa yanzu sun riga sun saba suna samun kuɗi ta maula a banza, ba za su iya komawa aikin shanu, aiki mai wahala irin wannan, koran shanu da sauransu, ba za su iya yin sa ba a gaskiya fi sabilillahi. To shi sa kira da muke da gwamnati, kada gwamnati ta dinga yarda wa har ana shiryawa za a nemo musu aiki, za a yi waye waye, aikin banza ne, ba za a shirya da su ba. Kuma duk lokacin da za su zo, suka zo za su koma, a karɓe duk makaman hannunsu, ba wai a bar su kuma su kuma komawa. Kun ga wannan shiririta ne, ana ɓata lokaci. Kuma gara ma Boko Haram, da yake su Boko Haram yawanci akan kamar jihadi suke yi, suna kashe kamar su 'yan Krista da sauransu.
Suna ikirarin yin jihadi don duk da musulmai suke kashewa.
Ko Al-Qaeda
Yadda suke zama tare suke su nasu na kabilanci.
Musulmai ma suka fara kashewa.
To shi sa da kuma Yadda ake so wai gwamnati su dinga faɗan yadda suke aiki.
Al-Qaeda ne.
A'a, aikin sojoji aiki ne na sirri. Soja bai zai zama kamar irin 'yan anguwa komai a dinga turowa. Shi sa gwamnati ba su bayyana waɗansu abubuwa. Aikin soja yana son sirri. Wannan gara mu san da wannan. To bayan haka kuma game da shi wanda hijira ta kai shi ƙasan Gambia, wanda ake kiransa Tchiroma Bakary.
Issa Tchiroma
To a gaskiya fitowar da ya yi ne don kada a manta da shi. Shirme ne, shirme ne, shirme ne a gaskiya.
Kada a manta da shi. Wato ya nuna muku fa yana raye. Yana raye. Ya kuka yi shiru? Ya kuka yi shiru ne? Ba kwa tuntuɓa ta, ina raye. Bari in fito.
Ba abun da Faransa ba za su. Kuma shi shari'a yadda yake, ana so mutum ya kawo abubuwa preuve, wato wanda gashi yana nuna an yi kaza kaza. Zamanin da aka yi zaɓe yawanci baya da dukkan jimillan takarduna na zaɓe. Don kun gani, haɗe-haɗe kawai dinga yi da sauran, shi sa aka watsar da nashi. Daga baya kuma magoya bayansa, domin ba za a ce 'yan Kamaru ga baki ɗaya ba, wato magoya bayansa par défaut, domin shi ya samu goyon baya saboda babu su Kamto ne, ba wai wani farin jini yake da shi ba. Tsohon ɓarawo ne a gwamnatin Paul Biya, yana daga cikin duk handama da ake yi da sauransu. To kun san yanzu a can inda yake hijira yanzu baya da salaire, baya da salary. Ɗan kuɗin da ya ɓoɓɓoye su yake ci, kuɗi ba sa shigowa. To duk wannan na damunsa. Yana nema ne a samu a ce za a yi sulhu, a shirya ya dawo a bashi wani ɗan matsayi, domin yana cikin damuwa. Kun san wanda ya saba zama a ƙasa, a ce yau yana wani ƙasa, a ƙasar ma bai cika yawo ba, yana tsoro kada ko a kama shi ko a yi kaza. To kun ga yawanci shirme ne, shirme ne a gaskiya fi sabilillahi. Gashi ana zaman lafiya kuma mutane ba za su saurare shi ba. Gaskiya Garbawa da sauransu wanda suka ɗan tallafa masa saboda wanda suke so bai zai sa takara ba, yawanci duk sun watsar da shi, sun koma wajen asalin ƴan uwansu. To kiran da muke masa shine ya samu ta bayan fage ya tuba, ya nemi sai ya ɗan dawo da shi, a ba shi ko aikin da za a ba shi na aike da sauransu. Kun gani ba? To wannan kiran muke yi. Ba ma so kuma dawowa da wani masifa ƙasa. Ƙasa na zaman lafiya, komai ya dawo. Kuma yawanci wanda aka kama ma, mafi yawansu an kama su da makamai, wayansu kuma barayi sun faffasa magazin, kantuna na mutane. Dalili kenan. Ai da akwai mutanen Kamto kafin wannan da aka tsare su yau fiye da shekaru nawa suna na tsare saboda mugun ayyuka da suka aikata. Dalilin da wayannan suke tsare kenan har yanzu. Wanda ba su da laifi da yawa an sake su. To a taƙaice wannan za mu iya faɗa. Allah rufa asiri, Allah daɗa kawo zaman lafiya musamman a ƙasan Najeriya. Shi kuma Ahmed Bola muna jinjina masa da kawo ƙasan Amurka da ya yi, suke tallafa, domin an kashe da yawa, musamman 'yan kidnapping nan da sauransu. An kashe su da dama. Kun san mun ce sojoji suna ɓoye sirri saboda aikin soja wannan ya gada.
To kun ji yadda abin yake. Kuma game da canja lambobi da za ku yi ta satellite, to wallahi ni nan da yake yawanci ina da masaniya irin wannan aikin, ni har na kama ma wannan ɗin.
Masha Allah.
Kuma da a nan Libreville muna da ɗan matsala, muna ganin ku amma ba murya, amma yanzu komai ya dawo. Murya ne, foto ne, duk komai ya haɗu, yanzu kan ba matsala.
Masha Allah.
To Allah daɗa rufa wa wannan talabijin tamu asiri, ya daɗa ɗaga ta a faɗin duniya. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da ɗan uwa Zakari Sadu da technician Adamu Sadu da duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga, huta lafiya, Hausa Bakwai.
Godiya muke yi babban yaya Malam Hassan, Allah ya saka da alkhairi da gudunmawa da kake badawa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah jama'a. Alhamdulillah.
Allah mai da ku gida lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ja mana zamanin ku da alkhairi.
Amin.
Da farko dai, batun ita wanda aka captive nan, aka kama ta, aka gwada ta, ga ta zama abin da ta zama. Shi mutum ɗan uwanka, ka kama ɗan uwanka.
Allah.
Kai ko ma wani ne ma, ka mishi wanga abu. Ka kulle shi ba ci ba sha, yana cikin ɗaki mai duhu. Daga yanzu na mata, ya yi kamar ta zama mara lafiya ma
Allah, ta raunata.
Mutane ta shekaru mai yawa. Ko shekara 2 ne, ko shekara 1 ne ma, shekara ne, an daɗe. Mutum da ɗan wanda mutum ya bar ta zama. To, rashin tsoron Allah ne da rashin imani. Da rashin gobe kai ya za ka kasance. Amma in ka tunanin kuma zai ma ɗan uwana wanga abu, gobe ni ma zan samu sakayya. Ina jin ba za a yi ba. Game da kuma ita matan shi Janar Rabe da aka karɓo ta. To, mun gode ma Allah ne. Allah kuma ba ta lafiya. Ma waɗanda ke wurin sun yawa. Suna nan da yawa. Su waɗannan mutane ba kawai su ba ne a je a ce za a je a ceto su. Ya kamata a kula. Suna wurin nan zube. Ba komai ake ba, azabtar da su ake, ba abincin kirki, ba ruwan shan kirki, maciji ya sari wannan, maciji ya sari wannan, ai ko fargaba ma ya kashe mutum. Don kana ganin ba san za a zo a kashe ka ba, ba kuma sanin za a sake ka ba. Sai sa gwamnatin Najeriya ya kamata, gaskiya na Allah, ya kamata mai da hankali. Ya mai da hankali, wannan ba sara ba ne. Abu tun yana Borno har ya gangaro ya kai ce Lagos. Haba, an ƙyale suna ta abin da suka ga dama. Za a ba da gawan ma, in suka select wanda zai zo karɓi gawan ba, su ba su da a zo sojoji da zo karɓan gawan ba. Kuma aka yarda musu don a ba da gawan. Amma an kaka manya da yawa haka nan fa. Sarkin Gobir cikin gawan shi ma an samu. Allah ya shirya, in masu shirya ne. In kuma masu shirya ne, kai kasan za ta yi mana da su, amma sun addabi duniya. Kamar kan da Trump ya addabe mu, sun addabi duniya. Amma gaskiya abin ku ya ji off, sa Sirrin Gida ne, ban ji komai game da Sirrin Gida ba. Ban ji komai ba. Ai, kun ji off. Na san shi zai mana kila mu duba, amma yanzu haka Sirrin Gidan duka ban ji ba, ya ji off. Allah mai da ku gida lafiya, mun gode kuma Allah ya saka muku. Ban ga Hadizatu Isa ba. Jiya zan tambaya na manta. To Allah ya sa dai lafiya ne, kuma Allah mai da ku gida lafiya, kuma mun gode. Mun dai missing ɗinku. Ban san kallon da zan muku in koshi da kallon ku ba. Don yau na ji yunwan ku fiye da yadda kuke zato.
Allah sarki.
Allah ya kiyaye mu, Allah mai da ku.
Hajiya, mu ma mun kewan ki sosai. Allah kenan.
Allah.
Mun gode.
Kun je off ma picture na nan, ina kallon picture, maganar ne zai yi bai zuwa. Amma ina kallon picture yana aiki, amma maganar ne bai zuwa. Ma kuna kai. Salamu alaikum, volume ne babu.
Sabon fikan nan baya wannan. Yana nan prop.
Madalla Hajiya Mami, godiya muke yi, mu ma mun yi kewan ku matuƙa, wanda a halin yanzu dai kuma muna tare insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari. Barista, barka da warhaka. Allah ne barka da safiya. Hajiya, barka da ƙoƙari. To na ji batu mai magana dai farko, Baba shugaban talaka daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Na ji batutuwa da aka tattauna akan maganar 'yan Boko Haram. Wato killace su da wanda suka tuba da wanke kwakwalensu kuma dawo da su cikin al'umma. To, ni a ta fahimta zan ga wani kuɗi ne gwamnati take warewa aka ke sa banza wanda ba su da ma'ana. Inda taimakon 'yan gudun hijira ake da irin wayannan kuɗaɗen, da sai ya fi tasiri ma kan haka.
Tunda yanzu mutumin da aka yi ya ajiye makami, ya ajiye sai da ya yi wuta sannan ya ajiye, aka dawo aka ce an horar da shi, an koya mai sana'a, an wanke mai dattin kwakwalwar shi, kuma za a dawo da shi cikin gari ya ci gaba da hulɗa da jama'a. Yanzu saboda Allah, mutumin da kai ka ga shi ya kashe ma baba ko kashe ma mama ko ƙani ko ɗan uwa, kana ganin ya dawo cikin al'umma za ka bar shi?
Wallahi. Na.
Ka ga ba za ka bar shi ba. To dole wannan abu akwai gyara, gwamnati ba sai ta dawo ta duba. Duk mutumin da ya ɗau makami zai zama mai barazana da ƙasa, to maganin shi shi ma ya wuta ita ce za ta nutsar da shi. Da kai ma zai dawo ya ba wai sai an nemi da safe ya san inda zai je ya nemi kuɗi, ya taimaki kanshi, ya taimaki iyayen shi da ƙannen shi da yan uwan shi, to kaga za a zauna lafiya. Amma idan ya tashi ko bai san inda zai je ba, sai dai zauna a layi ko anguwa, to kaga babbar fitina ce wannan kanta. To kaga nan gwamnati sai ta yi yaƙi da rashin aikin yi, an samu da matasa ayyuka. Shugabannin mu na Najeriya, maimakon ɗiban kuɗi da kuke kuna kai su ƙasashen Turawa da ba za su amfane ku ba, su amfani ƙasar ku, to da buɗe masana'antu kuke yi kuna ɗiba 'ya'yan talakawa suna ci gaba da bautar wurin koyon sana'o'i, to da fa sai a zauna lafiya. Tunda in dai kana da aikin yi, kullum da safe ka san inda zaka je ka nemi abinci, to ba wanda zai zo ma tallan wata ƙungiya ko ɗau makami ka ɗauka a tafi. Wannan ita ka sa ta zuciya. To sai batu na biyu na magana tsaro ɗin nan da ake yi, magana jami'an tsaro na Najeriya, magana 'yan ta'adda da 'yan fashin daji. Da na ji mai magana ministan tsaro ya ce wai za a dawo da za a sa 'yan social media da su suke da kambama abin a tafi yaƙi da su, su za su gani da idon su su tabbatar cewa sojojin Najeriya suna ƙoƙari. A mun ce ba su ƙoƙari, ai suna ƙoƙari daidai gwargwado. To amma ba idan ana son a yi magani duk wani ta'addanci a Najeriya sai an cire siyasa kwata-kwata, an cire siyasa. Mu zama za a yi aikin za a yi a cire siyasa. Saboda idan muka koma can baya lokacin Gowon da wani yanki na Inyamurai suka nemi ɓallewa, wata nawa duka aka yi aka nutsar da su kuma aka tabbatar da su ƙasa cewa ƙasa guda ɗaya ce. Daga cikin soja wata ƙasa daga ciki ta ɗauki nauyin ba su makamai, mu kuma ƙasar da ta nemi mu Ingila ta ce a ba za ta yarda ta reni ƙasa ba, kuma ce wasu tsiraru za su kawo tawaye, su kuma suka ce bari su ƙarfafa muku gwiwa da ku tabbatar da ƙasar ku a matsayi ɗaya. To har yanzu ba idan wancan sojojin yanzu duk sun mutu ko kuma sun tsufa, to har yanzu idan za a yi da gaske a cire siyasa, har yanzu akwai masu zuciya ta za a yi sai fa an dage. Yau kaga ɗan bindiga ya samu ƴanci, yana ganin ya fi ƙarfin gwamnati, ya fi ƙarfin hukuma, zai iya kama kowa a ƙasar nan ya ci mutuncin shi, sannan a bashi kuɗi, kuma su jami'an tsaro ba za su ɗau mataki ba. Yanzu wannan soja da aka kama, inda akwai mataki da aka ɗauka yanzu na ceto matan shi da kuma sauran mutane da aka ceto da an ɗauka da wannan zai kai baya ga shi ba zai yanzu shi ba. To dole a cire siyasa, a tsaya a yi aiki, a yi aiki, su kuma talaka su tsaya su yi addu'a. Kuma shawara da nake ba wa talaka, dole ya kiyaye da duk wani noma da wani shige-shigen wurin da yake da nisa, saboda bai da wata kariya sai ta Allah. Kuma wa'innan mutane kullum ka zama mai addu'a kan Allah ya sa ka kasance ka shiga hannunsu, dan wallahi ba za ka ji da daɗi ba. Shi ne kawai in Allah ya kaddara an riƙa da kai, to fatan da za ka yi zuwa ban tsira gwara a harbe ka yi shahada, shi kuma ka sauƙi baka wahalar da dangin ka da ƴaƴan an gama tattara duk abin da ka mallaka da ƴan uwanka an kai musu, kuma sun la'anta ka da mugun duka inda ka ga ma baka rayu ba, ko kuma kana can ka an kai ka kuma sun kashe ka, kaga an yi babu. To dole fa a cire tsoro, sannan kuma a cire siyasa, a yi za a aiki a yi dan Allah, a yi maganin su. Wallahi ba su gagara hukumomin Najeriya in za a yi za a yi, in kuma za a yi ba to sai a zuba ido, sai mu dage ta addu'a. Ko tsanani akwai sauƙi. To na gode, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Kuma mun gode.
Godiya muke Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Gaban talakawa.
Zan je na karanta dai sako a Facebook. Suleiman Saliu ya ce bai ji daɗin haka, wato wannan labari ba, inda Tsadu Shehu Alhaji ya ce subhanallah. Wato ina ga dangane da maido da wato tsofin 'yan Boko Haram wato a cikin al'umma. To a madadin dai abokan aiki na da muka gabatar da wannan shiri, kamar yadda dai muka saba. To sake tunatar da ku game da batun maganar canza frequency, kamar yadda kuka gani, wato za mu canza hanyar satellite wanda a cikin dai makonni 3 masu zuwa, wato ku yi ƙoƙari ku sake sabon wato bincike wanda za ku iya ku same mu a wata tasha, tsohuwar tashar mu da dama muke da ita. Wannan tashar ne za ku sake taɓowa. Wadda suka fara taɓowa za su ga cewa Hausa Bakwai biyu ne a halin yanzu. To daga bayar ɗaya za ta tafi, ɗaya ce kuma za ta saura. To wacce ta sauran ita ce wacce muka koma a kanta a halin yanzu, kuma ita tana da kyawawan hotuna da kuma ainihin bidiyoyi masu kyau, masu haske.
To shi yasa muke kira a halin yanzu da kar a yi wasa, a yi ƙoƙari a yi bincike saboda wato samun wannan Hausa bakwai nan zuwa gaba. Domin idan kuka ce za ku jira, za ku ga Hausa bakwai ta ɓace muku, kuma kafin ku nema zai ɗau muku lokaci. Gwara ku fara yi tun yanzu saboda yana ajiye dai, daga wannan ya ɓace, wannan kuma kawai sai ya dawo muku kan layi. Masha Allah. To a madadin dai abokan aiki da muka gabatar da wannan shiri, Abdulaziz Garba da Alhaji Yaya Barista, Injiniya Adamu wanda ya watsa mu a duniya muka gan mu, sai babban mai gida wanda ya ba da dama muka gabatar da wannan shiri, Zakari Sadu mai kula da 'yan jaridu, da ni Maimunatu da na gabatar nake ce mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku same mu gobe insha Allah.